Insha Allahu, kamar yadda muka alƙawari da ku cewa Alhaji Malam Yahaya Masussuka za mu gabatar da shi a lokacin marece, insha Allah lokacin kuma gashi yayi, insha Allah kuma malamin namu ya samu halartuwa a yanzu haka ma yana dama da ni. Da haka insha Allahu za mu yi ƙoƙarin gabatar da malamin namu a Sheikh Malam Yahaya Masussuka domin mu ji wace tsaraba ya zo ma mutanen Konni da ita insha Allah. Kuma insha Allahu masu saurare, da yake wakilin jama'a nake, insha Allahu zan ɗan tattaɓo wasu abubuwa domin in gabatar da su ga Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka insha Allah. Daga cikin abubuwan da za mu taɓo gabanin malam ya gabatar da kai ne, insha Allahu za mu ɗan taɓo cewa yaya Alƙur'ani mai girma ya ce a yi kabari da addu'a da ake yi da kuma sallan gawa da sauransu, da kuma yaya ake yin sallah a Alƙur'ani, saboda ya kamata mu ɗan taɓo waɗannan abubuwa domin suna ma jama'a ƙaiƙayi insha Allah, da kuma salatin manzo sallallahu alaihi wasallam, tunda mun ji a cikin Alƙur'ani Allah yana cewa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To tunda malam ya dage ya ce Alƙur'ani shi kaɗaya, za mu tambayi malam shin yaya ake salatin annabi a cikin Alƙur'ani mai girma. Daga cikin kuma abubuwan da muke so mu yi magana da su, shin za mu yi magana cewa shin magabata waɗanda suka gabace mu kamar 'yan mazan jiya wanda suka yi ma addinin musulunci hidima, wanda Allah ya ba mu labarin su a cikin Alkur'ani, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, kuma a wata yake cewa wayattabi' ghayra sabilil mu'minin a farkon aya, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, zuwa dai ƙarshen aya. Shin za su ɗan ce wani abu cikin addini, ko kuma malam ya zo ya iske wannan Alkur'ani mai girma shi kaɗai ne ba tare da su waɗance magabata sun yi mai wata hidima ba? To insha Allah da yake abubuwan suna da yawa, za mu ɗan taɓo koda guda 20 ne, sauran in Allah su yarda idan mun haɗu bakin silima insha Allah a yau ɗin nan za mu ɗan taɓo. Duk wanda adda tambaya ya rubuto insha Allah. Bakin silima za mu yi karatu a ƙarfe 8 na dare zuwa illa masha Allah. Akwai halar baki dai da dama daga sassan Najeriya daban-daban da kuma a nan cikin gida Nijar sun samu halartowa a cikin wannan gari insha Allah, kuma za mu gabatar da wannan wa'azi. Idan da haka sanarwa tamkar gayyata ga duk wanda Allah subhanahu wataala ya ba ikon ji insha Allah. Da haka za mu baiwa a rama Malam Salisu, ko in ce Malam Salihu Dutsen Ma, Alaramma Alhaji Malam Yahaya Masussuka, wannan dai wanda kuka sani, to yau gashi ya sake dawowa a cikin garinku na Birnin Konni insha Allah. Za mu ba shi abin magana domin ya ja mana bakin Alkur'ani mai girma kamin Allah subhanahu wataala ya baiwa a Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka daman cewa wani abu a cikin wannan fili insha Allah. Da haka jama'a muna so a yi muna kyakkyawan fahimta kuma a bi mu sau da kafa insha Allah. Akwai garaɓasoshi da dama wanda nake iya ganin shi malam wai tun da ya ce Alkur'ani yaya malam zai iya yi da su. Da haka jama'a sai ku biyo mu sau da kafa insha Allah. Malam Salisu Dutse Ma, a ja bakin Alkur'ani kafin malam ya dan ce wani abu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mana mu halarci wannan gari na Ƙwanni a cikin jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, wato don taya wani ɗan uwanmu murna, Malam Naziru mai gabatarwa, sakamakon aure da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da shi, kuma ya ga ya dace ya nuna wa Allah farin ciki da littafin da Allah ya aiko saƙon shi. To, ya al'umma, duk ƙasar da ka je ka ce za ka karanta Alƙur'ani, in dai ana sallah a ƙasar, ba wanda zai ce ma mene ne ake nufi da Alƙur'ani, kowa ya san shi. Sannan ko da wanda baya sallah, da an waɗi musulmi, to ba abin da zai tuno littafin musulmi sai Alƙur'ani ɗin nan. Kuma Alƙur'anin nan ba ana zaune aka ga ya faɗo daga sama ba.
Saƙo ne Allah ya tado Jibrilu musamman a aikowa al'ummar duniya gabaki ɗaya, ya kuma aiko saƙon ta hannun wanda yake ji da shi, shine Annabi Muhammad. Saboda haka duk wanda ya ansa sunan musulmi ne, to sanin Alƙur'ani wajibi ne a wurin shi. Ba za ka zanna ka jira wani ya sano ya zo ya gaya maka ba, domin saƙon da kai ake naka ne. Mu buga misali da abin da hankalinka zai iya ɗauka. A matsayinka na talaka da ke rayuwa a garin Kwanni, sai shugaban ƙasa ya aiko saƙo daga birnin Yamai, ya kuma tado gwamna sukutum, ya ce a taso a zo a kawo maka takardan nan. Aka taho, ga jami'an tsaro sun tare, aka zo aka sauka gidanka, aka ɗauko takardar nan aka miƙo, aka ce ga in ji shugaban ƙasa. Sai ka naɗe ta ka aje ban kaɗin gado, kai tafi harkarka. Bayan sati 2 aka tambaye ka, ya batun takardar nan, ka duba abin da ke ciki? Ka ce ni tun da aka kawo ta wallahi na aje, ba ma samu damar dubawa ba. In ana lissafa masu hankali da sanin ya kamata, za a saka ciki? Kana ganin ya shugaban ƙasa zai ɗauke ka, kuma kana ga za ku kwashe lafiya da shi? To duk da cewa ba shi ya halicce ka ba fa, amma bawa ne da Allah ya ba fawa a kanka. To ka tuna wannan, shi kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce ka. Da ya halicce ka kuma ya ɗauko saƙo ɗungurum, kuma ya tado mala'ika, ji girman mala'ika, ya turo saƙon ya ce a zo a kawo maka, ka san abin da kake ciki, don in an je lahira sai an tambaye ka aikin da aka aiko ka kai. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Qul man kana aduwwan li Jibrila fa in
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Allah ce, qul man kana aduwwan li Jibrila, ka gaya masu duk wanda ya kasance maƙiyi ne ga Jibrilu, to sai dai ya mutu da baƙin cikin shi. Amma fa innahu, shi Jibrilun nan, nazzalahu, shi ya saukar da Alƙur'ani, ala qalbika, akan zuciyarka kai manzon Allah, amma ba da karan kansa ba, bi iznillahi, da yadda Allah. Allah ne ya bashi, ya ce ya je ya kaiwa al'umma, ya ce bi iznillahi, ya ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Da haka ashe dai Allah yana nuna mana duk wani wanda yake raye duniya an turo shi ne ya yi aiki da littafin da shi Allah ɗin ya aiko.
Gaskiya.
Duk da kasancewar kafin mu fara karatu, Malam Naziru ya yi mani bayani cewa yana so a takaita karatu domin akwai tambayoyi na al'umma da yawa waɗanda kuma yana ganin ba za su iya gamuwa duka a nan gidan rediyo ba saboda karamcin lokaci. Sai dai a karanta abin da ya sauƙaƙa kafin mu haɗu filin inda za a yi karatu da daddare, filin sinima ko. Kuma yanzu haka manyan baƙinmu suna nan, su Malam Alhassan Muhammad Lamido da su Malam Yusuf na Dabo Samaru da al'umma baƙi daga birnin Katsina da su Shak Alhaji Malam Zakariya. To yanzu ya kamata sai in ba shi Malam Naziru dama in ji daga cikin tambayoyin da yake magana kansu wacce ce zai fara mana da ita.
To masha Allah, tambayar da nake so in gabatar da ita
Yi amfani da wannan.
Tambayar da nake so in gabatar da ita a farko, tunda malam ya dage sai Alkur'ani mai girma shi kaɗaya, da haka wakilin jama'a nake, ina fata malam zai bar ni in yi bayani sosai. To a Ƙur'ani mai girma, yaya Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi sallah gawa da kuma kabarin? Insha Allah, da yake abin yana da tsawo, sai a game mu su tun daga kabari har sallar gawa da kuma addu'a wadda ake a makabarta. Ya mai Alkur'ani ya ce mai girma?
To kamar yadda kullum al'umma da a wadda muke tafiya da ita ba bakon abu ba ne. Ka san a har kullum idan baƙar kaza ta riga akurki sai a hankali. Alƙur'ani ya wuce bako a duniya, haka a lahira, ba wai duniya kawai ba, ko lahira ƙur'ani ba bako ba ne, saboda daga can yake. Shi Allah mai lahira shi ya aiko ƙur'ani ya zo duniya, shi kwafi ne shi ƙur'ani.
Asalin kundin abun yana wurin Allah. Don an ce wa innahu fi ummil
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Ashe kundu uwan littafin yana hannun Allah, inda aka ɓamɓaro Attaura aka aiko, aka ɓamɓaro Injila, aka karkaro Attaura, to nan aka gutsuro Ƙur'ani. Shine wa innahu, shi Ƙur'ani, fi ummil kitabi ladaina, yana daga cikin uwan littafi wanda ke wurinmu. Da haka idan yanzu ka zo kana karanta Alƙur'ani, baka kawo sabon abu ba. Ya ishe ka shaida, duk masallacin duniya Alƙur'ani zaka ga ana karantawa. To amma an samu wasu ulama usu'i sun ba mutane tsoro ga Ƙur'ani, suna cewa ba kaza cikin Ƙur'ani, ba kaza cikin Ƙur'ani, Ƙur'ani bai isa addini ba. Kuma duk malamin duniya in ka tambaye shi zai ce ma Annabi ya rayu da Alƙur'ani ne kaɗai, bai rayu da kowane littafi ba sai Ƙur'ani. In ka ce to sauran littattafai fa, sai ce sun zo gyara sallah ne. Shin dama sallah ya ɓace ta zo? Abun da yake lalatacce shi ake gyarawa. Don haka idan yanzu ka zo batun kabari, ka ce to yanzu ya ake kabari a Ƙur'ani? To shi kabari Allah aikowa ya ma a nuna yadda ake yin shi, ba haɗi kawai aka wuce ba, sai da aka tado wanda za su gwada ya ake yin shi, aka yi a aikace kuma suka gani. Akwai 'ya'yan Annabi Adam guda biyu wanda dalilin hasada ya sa wani ya kashe wani daga cikin su 'ya'yan Annabi Adam ɗin. Watlu alaihim naba abna Adam.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Ya ce watlu alaihim, karanta masu, naba abnai Adama bil haqqi, labarin wasu 'ya'ya guda biyu na Adam, labari na gaskiya. Kaji Allah sai da ya ce bil haqqi, labari na gaske wanda babu shakku cikin shi. Izi qarraba qurbanan, lokacin da suka kusantar da wata ibada wadda za ta kusantar da su ga Allah, su biyun, wannan ɗan yayi ibada, wannan ma yayi. Fatuqbila min ahadihima, sai Allah ya dubi zuciyarsu ya ga ɗaya mutumin kirki ne mai imani, ɗaya kau ba mai imanin gaskiya ba ne. Sai Allah ya anshi ibada wannan ɗayan na ƙwarai, ya ƙyale na banzan. Walam yutaqabbal min al-akhar, bai anshi ibada ɗayan ba. Ƙala, sai ko shi wanda ba anshi ibada shi ba saboda hasada ya ce la aqatulannaka, sai na kashe ka. Wannan shine asalin hasada. Shi yasa akwai jarabta da Allah ya yi wa malamai da hasada. Zaka ga abu fi sabilillahi ake yin shi, don Allah ake yi, amma zaka samu hasada da ganin kyashi. To shi ma wannan ibada wannan yi, wannan an anshi tashi, wannan ba ansa ba. To kai da kaga ba anshi taka ba, dage kai ma ka gyara halinka mana, sai ka sake ibada sai a ansa. Amma sai ka sa hasada ga wanda aka anshi tashi. Shi ko sai ce to tunda aka ki ansa taka, shin shi ya tilasta ya ce dole sai ya anshi tashi? To mi an dalilin shi guda ya ce zai kashe guda? Sai ya ce la aqatulannaka, sai na kashe ka. Ƙala, sai ya ce a'a, inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Ya ce kada ka mance Allah fa yana ansa ibada ne daga masu jin tsoron Allah. Saboda haka wannan itiradi ne mashi cewa tsoron Allah na yasa aka anshi ibada ka, dan haka kai ma ka ji tsoron Allah. Sai ya ce yaya?
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
Bi takhfifi sini, la in basatta ilayya yadaka, idan ka shimfiɗa hannunka, liyaqtul, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, don ka kashe ni, ya ce to ma ana bi basidin yadi ilayka liaqtulaka, ni ko ba zan shimfiɗa hannuna don in kashe ka ba, domin inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. Saboda haka batun in kashe ka bai taso ba. Ya mi ya faru?
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Ya ce to inni uridu, ni ina so, an tabu'a bi ismi wa ismika, Ka ɗauki laihina da naka, fatakuna min ashabin nar, wato laifinka na asali da kuma zunubin kashe ni da kai. Ya ce don ka zama daga cikin yan wuta. Ya ce wa zalika jaza'u zalimina, wannan shine sakamakon azzalumai. To ya kashe shin ko bai kashe shi ba?
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Fa tawwa'at lahu nafsuhu, shine fa zayyanat lahu nafsuhu, sai ransa ya ƙawata mashi kashe wannan dan uwan nashi saboda hasada. Fa qatalahu, sai ko ya kashe shi din. Fa asbaha min al-khasirin, sai ya wayi gari daga cikin masu hasara. To yau gashi da gawa, ya kashe dan uwan shi, ya rasa yadda zai yi. Sai Allah ya tado wasu halittu guda biyu don su gwada masu yadda za su yi.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Gaba.
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Fa ba'asa Allahu ghuraban, sai Allah ya tada wani hankaka, hankakan nan guda ɗaya, kakka ce guda biyu ne don ba a ce guraba ne ba. Ya bahasu, shi wannan hankakan yana tono fil ardi, a cikin ƙasa, liyuriyahu, dan ya gwada mashi, kaifa yuwari sau'ata aki, yadda zai ruhe munin ɗan uwan shi. Don haka Allah ya tado hankakan, ya zo gabansa, ya tona rami, ya duk abin da ake yadda ake ruhe ɗan adam, ya nuna masa. Sai koye na dama, ya ce ya wailata a ajastu an akuna misal hazal gurabi, yanzu na gajiya akan in yi abun da hankakan nan yayi. Sai ya wayi gari daga cikin masu nadama. Saboda haka tona kabari da sa mutum cikin kabari, halli kafanin, Allah ya gaya ma wala qad karramna bani adam.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات.
Allah ya riga ya gaya maka mun mutunta ɗan adam. Dalilin mutunta shi yasa sauran dabbobi suke tsirara, shi kuma aka sa mai sutura. Ba wai girman shi ba ne, a'a, kawai karama ce. Ai in girma ne bai hira kumi ba. Ko nan da kuke da Nijar, na tabbata kuke da raƙuma, ba mai wando cikinsu. Amma da Allah ya mutunta ɗan adam fa, sai kaga an yanko shadda, ya ce bai so, boil yake so. Wani ya ce a'a, shi ya hi so ma a kawo mai shadda yan Mali, saboda mutunta wadda Allah ya mashi. To shi yasa Allah ya yi ma ɗan adam ɗin sutura, ya ce ya bani adama qad anzalna alaykum.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم.
Ya isa nan ma kawai ya wadata. Allah ce ya bani adam, ya ku yayan adam, qad anzalna alaikum libasan. Ka ji wani shortcut, maimakon a ce an yi ruwa an hiddo auduga an maku sutura, sai Allah ce a safkar da suturan muka, saboda he da aka yi ruwa sannan aka shifka auduga, sannan ita kaɗai ta hito. Allah ce to ya ma ɗan adam sutura kuma dan ya ruhe munin jikin shi, saboda haka yana nan da mutuncin shi, wajibi ne a sa mashi sutura kuma a zo a yi mashi sallah, matuƙar musulmi ne. Allah ya ce munafiki ne ba a yi wa sallah, wala tusalli.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Allah ya ce shi munafiki kakkai mashi sallah kuma wala taqum ala qabrihi, kan ma ka tsaya kan kabarin shi. Don haka ashe kaga Malam Muhammad Naziru, a musulunci za a yi wa mutum sallah, za a yi masa sutura, za a tona kabari a sa shi a ciki, kuma wannan bai daga cikin abin da zai sa a sa shi aljanna. Kakkamance in an je lahira wannan likafanin ba a auna shi, wannan itatuwan da ka gitta da ɗanyen ƙasai da busassa da aka sa mai, ba wanda za a auna, aikin shi shi za a auna. Dalilin da yasa ake binne shi, mutunta shi ne za a yi a rufe shi don kai ya yi maku wari, amma batun hisabin shi yana ga aikin shi. Dan mutum zai iya mutuwa cikin ruwa, za a iya yaƙi, mutum ya fata-fata da cinye shi da ƙahon shi su rabu daban-daban, amma in aka je lahira ta da shi za a bincike shi. Wani cikin ruwa ma zai mutu, dabbobi su cinye shi. Da haka ba magana wannan ne za a auna in an je lahira ba. Amma ya mutu a gida lafiya cikin kwanciyar hankali, a yi mashi sutura, a mutunta shi, hada ma tsayawa a kabarin a yi mashi addu'a. Idan an zo wajen kabari bayan an gama, a yi masa addu'a. Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Sai aka ce wallazina ja'u min ba'dihim, mutanen baya kenan, bayan sahabbai sun kare, yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wannan ita ce addu'ar da zaka miƙe ka karantawa mamaci. Amma wannan kabari iri biyu ne Allah ya gaya mana. Akwai namu mu na ɗan adam wanda za mu tona rami mu rihe mutum, akwai kuma kabari bil asala na wurin Allah wanda ran ɗin yana hannun shi, summa amatahu.
ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره.
Kaji, summa amatahu, Allah ya ce shi zai kashi ɗan adam, fa aqbarahu, ya yi masa kabari. Kabarin shine ya ɗauki ran ya kai shi, in mutumin kirki ne ya aje ran wurin ƙwarai, in mutumin banza ne, wa amma in kana min ashabil yamin, shine fa amma in kana min al muqarrabin.
وأما إن كان من المقربين.
Fa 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 fa.
فأما إن كان من المقربين.
Fa da gaban kuri ne a yau.
فروح وريحان وجنة نعيم.
Sai wa din naka.
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
Fa salamun laka.
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Wa kuma.
وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم.
Fa. Wa. Inna haza.
إن هذا لهو حق اليقين.
Fa.
فسبح باسم ربك العظيم.
Sai Allah ya warware ma abun daki daki, dalla dalla. Ya ce asalin ran in mutumin kirki ne ana ɗaukar shi to za a kai shi wurin ƙwarai, in kuma mutumin banza ne ana cire ran za a kai shi inda ya nema, shine cikin fitina. Don haka amma hisabin shi bai jikin kabarin shi, amma wajibi a yi mashi sutura kamar yadda Alkur'ani ya karantar da mu. Sai menene, Malam Naziru?
To insha Allah haka ne, don abin da yake damuwa ta akan wannan, saboda wani malami da na ji yayi wa'azi ya ce to a ƙarƙashin wannan aya, ai tun da Allah ya ce summa amatahu fa aqbara, to duk wanda ya ce Alkur'ani mai girma ya jira Allah ya masa kabari. To amma alhamdulillah da yake malam ya ƙara waye mana kai, kuma hakan nake so malam ya bi ni ɗaya bayan ɗaya tare da jan aya a duk tambayar da ni gabatar, domin malam shine ya ce duk abin da zai ba mu amsa kai ne sai dai wanda ya fito daga cikin littafin Allah mai girma. Da haka kuma malam ya kiyaye kada a yi son zuciya ko son rayuwa ko kuma a canza fassara saɓanin yanda ba haka abin ya zo ba. To tambaya ta biyu a cikin wannan fili, za mu yi magana ne akan shin tunda malam ya ce Alkur'ani mai girma shi kaɗaya, yaya ake sallah a Ƙur'ani? Ya Ƙur'anin ya ce a yi sallah? Sannan kuma sallar da muke yi a yanzu shin ta bambanta da sallar sauran annabawa ko kuma yaya ne? Daka insha Allah tunda malam ya dage akan Alkur'ani, sai mu ji shin yaya sallar mu ta bambanta da annabawa ne suka wuce ko kuma duka guda ce, ko kuma meye hujjar malam da yake sallah a nan, tunda malamai muna jin suna cewa hadisai su suka bayyana sallah, shi kuma malam ya ce a Alkur'ani ya bayyana sallah. Menene ƙarin bayani akan wannan?
Wannan gaskiya ne abin da ka faɗi, ni ma na sha ji malamai sukan faɗi wannan magana cewa to idan an dogara da Alkur'ani ne, to don haka ai sallah bata fito dalla dalla yadda za a yi sallah ba. A'a, sai dai ya zama baka karanta Alkur'ani da yawa ba. Ai sallah ta riga Alkur'ani zuwa. Kafin Qur'ani ya zo sauran annabawa suna sallah, kuma sallan nan yadda take haka take, bata taɓa canzawa ba. Kowane annabi ka tuntuɓa sai ka ji yayi sallah. To sai mu tambaya, yadda ka san Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, kahin Ƙur'ani ya zo dama akwai waɗannan ranakun. Annabawa ba sun rayu ba ne ɗif ba rana, a'a, sun rayu da ranaku da watanni. To haka shi ma Alƙur'ani ya zo ya cimma ana yin sallah, sai ya ce to a ci gaba da sallah. Ai ba sai da Ƙur'ani ya zo sannan ake cin bashi ba, dama can ana cin bashi. Da Ƙur'ani ya zo sai ya ce to bashin nan da ake ci a rubuta. To da haka ita ma sallah an cimma annabawa suna yin ta. Kasan dai Annabi Zakariya alaihi salatu wasalam ya riga Annabi Muhammad zuwa. To da ya roƙi ɗa, mala'iku da suka kira shi, fanadatuhul mala'ikatu
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب.
Ya isa. Fanadathul mala'ikatu, sai mala'iku suka kira Annabi Zakariya, wa huwa qa'imun, a lokacin yana tsaye, yusalli fil mihrabi, yana sallah a cikin masallaci. Ya karanta qawaidi shi Annabi Zakariya? Kuma kace shi ke gyara sallah shi qawaidin. Ya karanta Akdari, kace shi ke gyara sallah. Ya san Abu Huraira, kace shi ya ruwaito sallah. Ya kamata ni da kai mu ji tsoron Allah. In na zo na faɗi abin da ba daidai ba, na ɗauki hankalin wani ya yi addini birkici, muka ce lahira, duk duniya ba wanda ya sai anshe ni. Haka kai ma idan ka ɗora mutane kan abin da yake kuskure aka je lahira, duk taron lahira ba wanda zai tsaya maka in Allah ya riga yanke hukunci. Wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li hukumihi. Allah shi ke yanke hukunci, ba mai bin diddiki ya ce to Allah ya kai haka muna nan, babu shi. Saboda haka ga Zakariya, Allah ya sa mala'iku sun kira shi a lokacin yana tsaye yana sallah fil mihrabi, cikin masallaci. Kuma ka san ko Zakariya ya riga Annabi Muhammad zowa, ka san ba a kawo Qur'ani ba. Ga Annabi Shu'aibu yana sallah, har mutanen shi suka ce to komi sai ka ce haram, caca, shan giya, ƙarya, tauye mudu, duk ka ce haram, sallah ce ta hana ka?
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا وأن نفعل في أموالنا ما نشاء.
Innaka.
إنك لأنت الحليم الرشيد.
Qalu, suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, a salawatuka tamuruka, shin sallar taka ce take umartar ka an natruka ma ya abudu aba'una, akan mu bar abun da ubanninmu suke yi na bautar gunki? Yanzu sallar da kake ita ta hana mu, ita ta ce ka zo ka ce komi haram? Shin a nan aya tana nuna maka Annabi Shu'aibu ya yi sallah, kuma lokacin babu sauran dukkan littattafan da kake magana kansu, kana ganin su suka gyara ma sallah. Ga Annabi Isma'il, aka ce shi umarta iyalinsa yake da kada wanda ya wasa da sallah. Wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana su'a.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Aka ce wazkur, ka karanta, fil kitabi, cikin littafin Qur'ani, labarin Annabi Isma'il mana, innahu kana sadiqal wa'adi, shi Annabi Isma'il ya kasance mai gaskata alkawari ne, mai gaskiya ne wurin alkawari, in yi bai canzawa. Wa kana rasulan, kuma manzo ne, nabi'an, annabi ne. Sai aka ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة.
Ya isa. Sai aka ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakka, ya kasance yana umarta iyalansa da sallah da zakka. Ashe Annabi Isma'il ka san ya riga Annabi Muhammad, amma gashi shi kanshi yana sallah, ba sauran littattafan nan duka. Kakkamance da Annabi Musa, aka ce wa aqimis salata li zikri.
وأقم الصلاة لذكري.
Aka ce Annabi Musa wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, li zikiri, dan tunani. Ga Annabi Isa, shine makwabcin Annabi Muhammad, ya ce wa ausani.
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Yace ni fa an yi man wasiya da sallah da zakka matuƙar ina raye. Kuma ba littattafan da kake ganin su ke gyara ma. Saboda haka sallah da ɗaɗɗen abu ne, haddo Fir'auna ya taɓa yi kai ya ƙara ganin an zo masallaci an yi sallah. Aka ce waj'alu buyutakum.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة.
Ka ji tafiya da ɗan gari mai daɗi.
وبشر المؤمنين.
Ka ji tafiya da ɗan gari mai daɗi. Wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala.
Gaskiya.
Aka ce tun da Fir'auna ya hana aje masallaci ayi sallah, kowa ya tsaya daga gida ya kalli alƙibla ya sallah. Ashe kallon alƙibla da kace wal i'tidalu, ko a daidaita a kalli alƙibla, kaji tun kahin zuwa mai littafin aka ce waj'alu buyutakum qiblatan. Ashe tuni sallah ta riga Alƙur'ani. Don haka idan ka zo yanzu kana tambayar cewa to ya aka yi Ƙur'ani bai zo da kaza ba, to Ƙur'anin ne ka karanta kaɗan. Sannan kuma yan uwa, duk wanda kaga ya fara sunsuna sallah, Yana so ya canza mata kamannu, ya zo ne da sabuwar fatawar da koya za ka yi da shi bai samun aya. Za ka samu wani in ya zo sallah ya tadda an yi raka'a ɗaya, an biyo shi uku, maimakon a yi a ƙare ya tashi mai da ukun, sai ya ce to bari ya famfara da gudu cikin sallai ya tadda mutanen ya wuce, yadda in an yi zaman ƙarshe a yi tare da shi, shikenan ba ya tashi ya mai da komi ba. Ka mance Allah da ya gaya ma warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. To ya akai kai kuma kana sauri ka ƙara yin sallah har kuka bambanta a wurin yin sallah, bayan Allah ya ce ma'a ma'iyya ce tare za ku yi? Saboda haka yadda kaga sallah haka take, ba ta canzawa. In ko ka canza ta, to sai ka kawo sabuwar aya da ta canza, kuma ko ba za ka samu ba. Kuma wanda ya zo da sabon abu shi ake tambaye shi hujja. Na farko, tun da muke tafiyar Qur'ani mun san sallah ta azahar ba mu taɓa zuwa muka ce raka'a biyar ce ko uku ba. Yadda kake raka'a huɗu a sallah azahar haka muke yi. Sallar la'asar yadda kake huɗu haka muke yi. Juma'a da asuba yadda kake bibiyu haka yake, haka Allah ya ce. Haka sallar magriba uku, isha'i huɗu. Don haka babu sabon abu a nan, yadda kaga sallah haka zaka yi ta. In ko kace tana da canji, to sai mun buƙace ka aya, dan ba a yin bara da ka. Sai Allah ya gaya mana ai fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi.
فأقم وجهك للدين حنيفا.
Goma.
فطرة الله التي فطر الناس عليها.
Waƙafi ba ruwa.
لا تبديل لخلق الله.
ذلك الدين القيم.
ذلك الدين القيم.
Walakinna aksaran nasi.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yaƙin 11 ba. Sai ya ce to fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara nasa alaiha ce ita sallah. Yadda ka san ɗan adam tun farko an yi shi hannu biyu, ƙafa biyu, ido biyu, kunne biyu, sai ce la tabdila li khalqillahi zalika ad-dinul qayyim. Babu canji ga halitta Allah, to haka shi ma addinin yake. Saboda haka da kaga ɗan adam da kunne ɗaya, matsala ya samu, ba haka ya so ba. Haka in ka gan shi da ido guda ko hannu guda ko ƙafa guda, to haka ita ma sallah yadda ka ganta haka take, babu canji a tare da ita. Sai malamai suka ce a'a, Isra hawa aka yi aka je aka anso sallan nan, kuma an hau an anso sallan nan ne a shekara ta 8 da fara wahayi. An fara wahayi da shekara 8, sai aka aika annabi ya hau sama ya je ya anso sallah. To tambayar da zan ma, an bashi annabcin amma tsawon shekara 8 bai sallah? Kuma ku da kan kuka ce Iqra ita ce aya farko da aka fara saukarwa, ita ce sura ta 1. To sai ga ya cikin iqra'an aka ce ara aital lazi
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
To kaji cikin iqra'a din Allah faɗa yake ina mai hana sallah. Aya farkon sura farkon da aka saukar faɗa ake ara aital lazi yanha abdan idza salla. Shaida cewa sallar tana nan ana ta yi, mai hana ta ma ake nema a yi mai azaba. Kuma an ce sura farko kenan da ta sauka. Shin da kace shi annabi takawa ya je an so, ya za ka barkata lissahin da ya an so ne ya nemo Annabi Shu'aibu bayan ya rasu ya zo ya bashi? In ko kace a'a sallar Shu'aibu daban ta Annabi Muhammadu daban, to sai ka kawo aya. Allah gafarta Malam Naziru, wannan shine abin da sallah Allah ya mana maganar ta.
Hayo dai ƙarƙashin bayanin sallan akar makalla. To yanzu shin idan har kun yi ƙari a cikin sallah ko kuma kun yi ragi, menene kuke iya yi domin ku gyara wannan sallah ta dawo daidai? Domin malamai sun ce za ka yi sajada ƙabli ko kuma sajada ba'adi idan ka yi ƙari ko kuma ka yi ragi saboda sallah ta dawo daidai. To amma a cikin kasa-kasan naku na kun ce babu wannan.
Wannan an je an yi kenan wanda ake ma Allah. Allah ya ce kai raka'a biyar, a raka'a huɗu misali, sai ka samu akasi sai kai raka'a biyar. Me ya rage maka? Istighfari, tunda ka zo ka yi abin da Allah bai saka ba. An ce ka yi huɗu sai kai biyar, to sai ka dawo ka ƙara yin ɗaya, ka yi guntuwa. Kuma kai ka ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, to wannan guntuwa ciki babu Fatiha. Kuma sannan duk laihin duniya istighfari ne maganinsa, da shan giya da caca da zina da ƙarya, duk abin da kai laihi istighfari Allah ke yafewa.
Ga wanda ya zina, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'ab lahu al-azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhanan. Sai ce illa man taba. Shirka ce fa da zina da komi, Allah ce to in ka tuba shi kenan magana ta ƙare. Amma kai ƙari da sunan tuba babu. Sannan tambayar shine, yanzu idan azumi kai kuskure ka ci abinci da azumi da rana, me ya rage ka yi? Ka tuba ma Allah, ka yi kurɓa ɗaya. To yanzu ka ƙara wata kurɓe kuma ka ce a yahe ma waccan ɗaya dalilin ka ƙara kurɓa guda, shine fa kai kenan. Eh, ƙablin azumi kenan. Ya kamata in dai can in kai ƙari a sallah ƙara ƙarawa za ka yi, shine tuba. To ya kamata azumi ma in ka mance ka sha kunu ludde biyu, to ka ƙara guda don a yahe ma wancan. In haka ake hukunci. Ai tuba ne kawai tsakaninka da Allah. Ka yi kuskure sai ka tuba. Walaysa alaikum junahun fima akada'tum bihi. Karanta mana walaysa alaikum, suratul Ahzab.
وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به.
Allah ce babu laifi cikin abin da kuka yi kuskure. Saboda haka in ka zo sallah ka samu kuskure, Allah ce babu laifi, an yafe maka, kad dai ka ƙara ka kai ganganci. Wannan shine gaskiyar magana.
Ma'ana kenan dai mutum ko ya yi ƙari ko ya rage, kawai dai istighfari dai zai shi kenan Allah ya yafe masa.
Istighfari zai yi, wannan Haka yake wannan.
To, sai tambaya ta gaba, shin a ƙarƙashin wata aya Allah subhanahu wataala yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To tunda malam ya dage akan Alqur'ani zallansa shi kaɗaya, akwai tambaya biyu ƙarƙashin wannan aya. Shin yaya salatin yake na Allah, kuma su na mutane ya suke ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati a Qur'ani amma fa?
Haka a Qur'ani ai muke magana dama, ba ma sauka shoulder ai. Yace inna Allah, karanta kamar da karanta muje.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah ya kira mutanen duniya, akwai waɗanda suke kuskure in an ce salati ga annabi sai su ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, shikenan a zaman sun yi salati. A'a, aiki ne aka saka, dole sai ka aiki. Bai da bambanci da a cewa aqimus salata, kai maka ce to aqimus salata wa aqimus salata, ka ce kai sallah. Ko wa atuz zakata, shikenan ka ce wa atuz zakata haka yi zakka, sai ka tashi kayi aikin. To haka wannan ma da Allah ya baka umarni ce inna Allah, haqiqa Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna nemawa annabi tsira, ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, kuma sallu alaihi wa sallimu tasliman. Saboda haka an sa ku kuyi wa annabi salati, ku amintar da shi tasliman, amincewa. Don haka wajibinka ne kai wa annabi salati. Abunda zai ɗaukan maka hankali ɗaya ne, sai ba Larabawa ko masu jin Larabci suka yi sauri suka yi da Larabci suka rubuta, suka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, shine a matsayin salatin annabi. To tunda sun yi da Larabci, kai Allah ya ce dole sai ka larabci. Idan ka iya da Larabci kai yayi, idan da Hausa kai yayi, in kai bai rabe ne kai yayi, amma dai yin salatin ya zama dole a wurinka tunda Allah ne ya saka. Kuma da aka ce ka nema kai wa annabi salati, kai dai na farko baka da salati, gidanku ba mai shi, abokanka babu wanda ke da shi. Don haka wake da tsiran nan da aka ce ka nema wa annabi? Allah. To dole ka dawo wurin shi ka ce to Allah ka tsira da annabi. In kai da Larabci jayyid ba da jayyid yayi, kana iya cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, daidai ne. Kana iya cewa tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi. Hausa ma suna faɗin haka, tsira da amincin Allah tabbata ga annabi. Salatin ne, kayi shi ka gama. Saboda haka wajibi ne sai kayi. Amma magana a ce salati 13 ko 15 ko sha kaza, duk adadin yadda kai ya isa. Ba sai an ce 129 ba. To me ya ci ɗaya? Ka cika da 30 mana kawai, shikenan. Na'am.
To sai kuma abin da yake mini kaikayi a gaba, Wanda shi Allah subhanahu wata'ala shine yake faɗa a cikin littafi mai girma, yake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Ma'ana dai sahabban manzo ne waɗanda Allah ya ba su kariya ta dama, ya ba su shaida, kyakkyawan shaida. Wani wuri kuma akwai wanda yake cewa ayan wa tafi gairar sabilil mu'minin Yawa, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla.
Eh, wa man yushaqiqir rasula.
Yanzu shin Allah ya riga ya ce haka akar makalla, shin yasa a kasakasan ku ne kuna inkarin su magana waɗanda Allah ya ba su shaida a Qur'ani?
Gaskiya ne. To, kamar yadda ka ce, babu wani abu da ya ba su daraja ai sai bin magana Allah din. Ai da ba su bi magana Allah ba, ba za su samu daraja ba har da zaka ji ana faɗa su. Tabbas Allah ya gaya mana akwai sahabbai, akwai tabi'ai. To sai malamai suka gaya mana ƙarshen tabi'ai shine Sa'id ibn al-Musayyib, shine ƙarshe, akhirul mutaqaddimina. Sai Allah ya gaya mana a'a, ba shi ba ne ƙarshe. Daga sahabbai duk wanda ya wuce bayan sahabbai tabi'i ne har kai yanzu inda ka yi aikin ƙwarai. Ayar da ka ja ce wa sabiquna al-awwaluna, karanta.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Ya isa. Suratu Tauba, sura ta 9, aya ta 101 kenan, gaban kuri ya ce wa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, sai ya ce mi wallazina taba'uhum bi ihsanin, su ne tabi'an ai. Da aka ce wasabiquna al-awwaluna, waɗanda suka yi farkon ansa da'awar annabi, yana fara kira suka ce mun yadda, Allah ce su ne sahun farko a aljanna. Min al-muhajirin wal ansar, daga muhajirai waɗanda suka yi hijira daga wani gari suka dawo wajen annabi Madina, da kuma asalin mutanen garin Madina shine al-ansar. Sai aka ce to su ne kaɗai yan aljanna? Sai aka ce a'a, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da duk waɗanda suka biyo bayan su bi ihsanin, da kyautatawa, su ma radiyallahu anhum wa radu anhum. Don haka annabi Muhammad ya rayu da Alƙur'ani kaɗai. To duk daga cikin sauran sahabbai ba wanda Allah ya ba lasi ya ce bayan annabi ya wuce ya rubuta wani abu. Ya gwada kenan ba annabi ya bi ba, tunda an ce mu koyi da annabi. Ko Allah bai ce mana haka ba? Laqad kana lakum fi maza?
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Lura da Suratul Ahzab abin da ta karanta mana anan. Allah ya gaya mana mai koyi da annabi Muhammad. Duk wanda ya addini bai yi koyi da annabi Muhammad ba, ba addini yake yi ba. To tambaye shine, al'umma na garin Kwanni da jihar Tawa da jamhuriyar Nijar da Afirka da duniya, mi sunan littafin annabi Muhammad? Da wani littafi annabi Muhammad ya rayu? Annabi Muhammad ya karanta wani littafi bayan Alkur'ani? Sai aka ce kuma mu yi koyi da annabi. Kai ne za ka karanta kenan? Tun da an ce ai koyi da annabi, kuma ka yadda Qur'ani kadai annabi ya karanta, kuma an ce yi koyi da shi, sai muka ganka da Buhari da Muslim. Koyin kenan? Kaga tun farko kai da annabi kun raba gari, tun da an ce yi koyi da shi, kuma ka yadda Qur'ani ya karanta, to kar mu ganka da wata takarda kuma bayan Qur'ani. Saboda haka sahabban nan Allah ya dukkan sahabin da ka sani Allah ce mai yayyabi annabi Muhammad. Kai hatta salatin da zaka zo ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa sallim wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, ka hada da mata da 'ya'ya. Mata annabi ce aka yi taima annabi salati. Haka inna shi in tana nan taimai salati, haka kannan shi in suna nan su yi mai salati. Ba wanda ya sa ka kai ma wani mutum bayan shi. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya allazina amanu sallu alaihi ne ko alaihim? Ai akwai masu karatu. To alaihi ya gwada ɗaya ne koko da yawa? To ina wa ala alihi wa sahbika? Sallu alaihi shi aka ce ka yi mawa. Saboda haka annabi Muhammad yadda ya rayu da Alkur'ani, duka sauran sahabban nan abin da aka sa su su bi annabi ne. Idan sun yi koyi da annabi sun tsira, amma ba a sa su su rubuta wani abu. Da haka ba su da ta cewa sai yadda Allah ya ce kawai. Kai shi kanshi annabin Allah ya ce to in ka ƙara wani ɗigo ɗaya bayan wanda na aiko ka, Abun ba zai ma kyau ba. Walau taqawwala alai
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Allah ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da ka kago mana sashin surutai bayan Qur'ani muka ga ka ƙara ɗigo ɗaya, Allah ce la akhadna minhu bil yamin, sai mun sa dama mun kama ka, summa laqata'na minhu alwatin, mu tsinka maka lakka wanda in an kama da mu ake cewa a soke lakai. To irin wannan lakai Allah ce sai mun tsinka maka ita. Kuma fa ma minkum min ahadin anhu hajizin, duk irin yadda kuke son shi cikin ku ba wanda zai zo ya hajaza bainahu wa bainallahi, wani ya iyaka tsakanin shi da Allah ya ce gaban mu za a yi maka haka, Allah ce ba a samun shi. To shikenan aka ce in ya kago ga yadda za ta kaya. To ina ga kuma wani mutum, ba wanda zai kara cikin maganar Allah. Idan ma a ce ka kara, amma sai aka bincika abin da ka kara nan gaskiya ne, kuma abin da ka faɗi daidai ne, kuma ka yi adalci, Allah ce watan mar kalimatu rabbika sidqan.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا.
Za a canza wata ne?
لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
15 ne. Ya ce wata mat kalimatu rabbika sidqan wa adalan, kalmomin Ubangijinka ɓangaren gaskiya sun cika, ba a buƙatar ƙari. Wa adalan, haka ɓangaren adalcin ma ya cika, ko ka zo da naka riƙe ba a so, wurin ya cika. Kwano ne ke cin lita 10, sai aka sa mai 10 daidai, kai sai ka kawo lita 20 ka ce za ka ƙara. In ka zuba akwai hilin ne? To ko gaskiya ka faɗi, kai ne ka faɗi gaskiya, Allah ya faɗi, sai a cire ta Allah a aje, a kawo taka wurin a aje. Saboda haka kalmomin Allah sun cika, ko kayi gaskiya Allah ce ban son ta, ko kayi adalci Allah ce in dai addini ne mun gama kawai ya ƙare. Na'am, wannan zai.
To, tunda ana magana ne akan Alkur'ani mai girma shi kaɗaya, shin a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam Alkur'ani yana haka complete ne kamar yadda Alkur'ani yanzu muka same shi, koko yana ɗaiɗaiɗai kamar yadda malamai suka ce 'yan mazan jiyan dai ne sun kai hidima sun ka haɗa Alkur'ani? To kuma yaya abin yake?
Wannan kayi bayani wanda ni ma na sha jin shi, musamman yanzu in ka shiga jami'a zaka ga ana karanta maka tarihin musulunci. A cikin tarihin musulunci sai a ce to da babu Qur'ani kwata-kwata, sai dai mahaddatan kawai a ƙirji. To zamanin Sayyidina Usmanu sai aka je aka yi wani yaƙi a tarihi fa, ba a Qur'ani ba. Da aka yi yaƙi shine aka kashe mahaddata da yawa. Shine Sayyidina Usmanu ya ce ina jin tsoron kada Qur'ani ya ɓace, don haka yanzu a san yadda aka rubuta shi. Shine aka nemo alluna irin na allon kafaɗa irin na dabbobi, da fatun dabbobin, da ganye da kirgi. Shine aka bi aka yi ta rubuta, aka tara Qur'ani shim ya kai tudun bayanan nan misali. Aka ce to shine Qur'ani dan kai ya bace. Allah ya ce mana a'a, ba haka maganan nan take ba. Qur'ani rubuce ki zamanin Annabi Muhammad, lam yakun allazina kafaru min
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Allah ya ce shi annabin nan rasulun minallahi, manzo ne ya zo daga wurin Allah, ba shi ya naɗo kan shi ba. Ya tulu, yana karanta suhufan takardu mutahharatan tsarkaka. Shi kuma haka yake warƙa warƙa buɗawa ake yi wa tsuri. Karanta mana aya ɗaya, biyu, zuwa uku.
والطور وكتاب مسطور.
Ya yake don Allah?
في رق منشور.
Ya isa. Allah ya gaya maka wa tsuri wa kitabin, da littahi ya yake masɗurin rubutacce. Aka ce saɗara ya rubuta, yasɗuru yana rubutawa. To wa ɗuri, dutse da Allah ya yi magana da Annabi Musa yana daga cikin aya, shine wa ɗuri wa kitabin, da littafin nan masɗurin rubutacce. A ina yake rubuce? Sai aka ce fi raƙin, a cikin takarda, manshurin, a ɗaiɗaice, warƙa warƙa da zaka buɗe wannan ka gama da ita ka buɗe wannan, shine manshur. Haka Alƙur'ani ya zo. To kana iya cewa to yanzu can baya Ina aka samu ci gaban da za a yi takarda ha ai kaza? Allah ce kai ka mance mutanen baya ma mun ɗaga su, mun ba su fasaha, wala qad makkannahum
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه.
Ya isa. Allah ce wala qad makkannahum, hakika mun ba su matsayi, fima in makkannakum fihi, cikin irin abun da ba mu ba ku matsayi kan shi ba. Ka manta awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qablihim kanu hum ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ard, ko wani wuri wa amaruha a can tujadilu aksara mimma amaruha. Allah ce sun raya ƙasa, sun mata decoration fiye da ku yanzu yadda kuka yi. Ka shiga intanet ka sha kallo mana, ka buɗo Adawa, Samudawa, ka ga irin tarihin gidajensu da abubuwan da suka yi. Har yanzu ba mu mai da gini irin nasu ba. Wa samudan lazina jabu sakara bil wad. To Qur'ani rubuce ke dalla dalla, haka ake buɗa shi a karanta zamanin Annabi Muhammad. Ba yadda za ka yi mana walawala, wallahi tallahi dan fara ba ta cin mu. Da ka zo ka ga mana mun san dan mu kawai za ka yi. Dan fara ce ga aya ba mu bari mu ɗau surutu. Na.
Haka ne, gaskiya na ji daɗin wannan bayani a karmakalla, amma da zan yi tambaya gajeruwa in ba dan a ce ka na yi wauta ba dai.
Cikin tambayoyin mutane ne ko wannan taka ce ta kanka?
To wannan dai tawa ce ta kaina, ko kada in yi ta?
Ka yi ta lafiya.
To abin washin malam, duk inda aka buɗe Qur'ani irin waɗannan ayoyi da kan nuna cewa Qur'ani rubuce ke za a iya ganin su, dan a ka ji kana wannan bayani, ban ga Qur'ani gaba gare ka ba ka buɗo.
Allah shiga fata wala. To na farko suratul Ɗuri ba baƙuwa bace, tana cikin Alqur'ani, duk wani Alaramma ya riga ya santa. Sannan kuma wannan da aka karanto, lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi, in Allah da matakka yanzu in ka je ka bincika ka ce ta karanta, zaka ji ta karanta. Kuma ko a jam'in sallah ana karanta. Matsala ɗaya ce dai, duk ayar da aka san za ta goyi bayan Alkur'ani sai a sauri a wuce. Yawwa, ko a ƙi fahimta, ko su malaman in sun zo su ce to da sun zo daidai wurin kawai sai su san yadda suka yi hikima, tun da sun san in suka faɗe ta to sun gaskata ku, to sai a hikimar da aka yi aka wuce. Saboda haka ayoyin nan suna nan rubuce dalla dalla, Malam Muhammadu Naziru. Kuma magana ba a buɗo takarda ake karantawa ba. Na farko in mutum zai karanta Alkur'ani kaga ya buɗa yana kallo, to in a son samun sane ya zama ya buɗa ne yana karantawa dalla, da kowa zai so ya zama Qur'anin nan ya haddace shi, sai dai in bai samu ba. Saboda ba wanda zai zo sallah kaga ya buɗa yana kallo yana sallah. Ko ana sallah haka? Asali da farko kowa ya ɗauko haddan nan, gagara ta ya sake shawara ya tai Lagos ko ya tai Arewa ko ya tai Kudu ko Onitsha ko Algeria ko ya tai Yamai, ko ba haka ba? Asali kowa ya ɗauko harda, tunda dai kowa yanzu Fatiha in zai sallah dibawa yake, alam tara kaifa dubawa ake, li'ilafi in za a yi sallah dubawa ake. Da farko kowa ya ɗauko hadda, wuya ya je ya fasa. To ci gaba.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan haske da aka ƙara min. To insha Allah za mu ƙara bayani akan magana ta azumi. Akwai azumin tsohi da na Ashura da na Tasu'a da muke gani ana yi tun tun kamin ma in samu labarin malam. Amma a cikin kasa-kasan malam na ji ya ce wai waɗannan azuma babu su. Tushin gaskiya ne? Domin jama'ar Kwanni su ja, don muna da malamai fa a Kwanni a karmakalla. Sai a ja aya inda Allah ce babu wannan azumi.
Ai Malam Muhammadu Naziru, kafin ka ce komi na san akwai malamai a Kwanni, amma akwai tambaya guda ɗaya. Sai aka ce mutum ya gama makaranta a Kwanni ya ƙare ya tahiya mai, ina ke babba da ya mai da Kwanni? Ya ƙara karatu a Yamai ya gama ya te Misira ya yi digiri guda uku, shine PhD, ya kai doktor. In ya dawo ce ya shiga gaba ya ma sallah, mujimi zai karanta. Farkon hari wacce sura zai fara da ita?
Fatiha.
Fatiha. To ina jami'ar da ya dawo? Eh? Ashe duk ilimin duniya ba a wuce Qur'ani. Nan zaka gane bai wuto Qur'anin ba, ya tai Madina, ya je ina, ya yi yawon, ya gaji, da ka dawo ce yi mana sallah kawai sai ka ji alhamdulillah. A to ya aka bai wuce Qur'ani ba? Ashe duk inda zaka bi da ilimi yana nan wurin Qur'ani, nan ka wuce shi. Saboda haka azumi a Qur'ani da Allah ya kawo mana azumi guda bakwai ne, kashi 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 bakwai ne, shine kawai Allah ya magana kan shi. Azumin farko shine na ibada, Sauran guda shidan da kaga an ce ka yi su, matsala aka samu. Azumin farko na ibada shine shaharu Ramadan allazi
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Stop, ya isa. Shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran shine watan Ramadana, shine azumi na ibada wanda baka yi laifin komi ba, Allah ya ce ka yi. Ku ƙirga mana azumi, an samu kashi nawa? Kashi ɗaya. Mutum shi da matar shi, to an shiga kuma na laifi. Kai da matarka kuna zanne lafiya, sai matsala ta samu, kawai sai ka ce in na ƙara haɗuwa da ke kamar na haɗu da innata, irin rai ya ɓaci ɗin nan. To wannan kalmar da kai zihari kenan. Allah ce to ka samu matsala, ba ka ƙara ta jikinta sai an ma tara ta azumi guda 60 jere da juna. Wallazina yadhharuna
والذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم.
Allah ce duk waɗanda suke zihari game da matansu, Allah ce matan nan nasu ba uwayensu ba ne.
إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم.
Allah ce ai uwayensu su ne waɗanda suka haihe su.
وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا.
Allah ce lallai su suna faɗin dai magana ta ƙire ta ƙiri, faɗi ta ƙi wadda Allah bai so.
وإن الله لعفو غفور.
Lallai Allah mai afuwa ne mai gafara, amma sai da tara.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Allah ce duk wanda ya zihari da matashi ya faɗi mata irin wannan kalmai, kuma sannan ya dawo ga wannan mata yana so su ƙara hudda aure, Allah ce to bai yiwa ya haɗu da wannan matai sai ya ‘yanta baiwa min qabli an yatamassa, kafin su shafi junansu. Sai ya ce
ذلكم توعظون به.
Wannan fa ana maku wa'azi da shi.
والله بما تعملون خبير.
Allah mai bada labari ne game da abin da kuke aikatawa.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
Wayyo, sai Allah ce fa man lam yajid, wanda bai samu baiwa ba fa, bai da baiwa balle ya yanta, to fa siyamu shahrayn, sai azumin wata 2 kwana 60, mutatabi aini, jere da juna, min qabli an yatamassa, kafin su shafi juna. Ga wannan azumin, ga na Ramadana, ku hada mani. To sai kuma wanda ya kisan kai da kuskure. Allah ya ce in kai kisan kai da kuskure, wa man qatala mu'minan khata'an, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, can wannan wa man qatala.
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة.
Haka.
فدية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا.
Haka.
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة.
Haka.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله.
To shi ma in mutum ya kisa da kuskure aka ce ‘yanta baiwa, wanda bai da iko haka, sai aka ce faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'aini, zai azumin wata 2 jere da juna. Ku haɗa mani azumi nawa? Uku. Sai mutum ya yi rantsuwa kan kuskure, ya zo yana so ya gyara, bayan ya yi rantsuwa abu sai ya zo zai warware abun, an samu matsala kenan. Allah ya ce to fa kafaratuhu.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Madalla.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام.
Salasati.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام.
Madalla.
ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
Ya isa. Sai Allah ya gaya mana duk mutumin da ya zo warware rantsuwa aka samu matsala, ya yi rantsuwa sai ya warware rantsuwan nan, sai Allah ya ce to fa kafaratuhu id'amu asharati masakin min awsati ma tudimuna ahlikum aw kiswatun aw tahriru raqaba, faman lam yajid fasiyamu salasati ayyami, sai ya azumi guda 3. Azumi nawa? Azumi 4. Sai mutum ya je aikin hajji bai samu abun hadaya ba, to ga kuma hadaya Allah ya ɗora sai an yi ta. Ya Allah ya ce ya yi abun fasiyamu salasati ayyamin fil
فصيام 3 أيام بالحج وسبعة إذا رجعتم.
Wa sab'ati mana. Tilka.
تلك عشرة كاملة.
Ya isa nan. Sai Allah ce in mutum bai samu kuɗin hadaya ba sai ya azumi guda 3 a Makka, shine fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'atum.
Da kuma azumi 7 in kun dawo. Tilka ga mathematics, tilka a hada da uku da bakwai, asharatun kamila kenan. Allah ce 10 ce cikakka, ko shakku babu. To ita ma matsayin ɗaya take. Ku haɗa mani azumi nawa? Azumi 5. Sai aka ce mutum a azumin watan Ramadana ya samu yin tafiya ko kuma rashin lafiya ta same shi, mi Allah ya ce ya yi? Sai ya zan baya da lafiya, shine ya ce fa menene? Fa iddatun min ayyami
فعدة من أيام أخر.
Sai ya ƙirga cikin wasu kwanaki ya azumin ya biya wancan na Ramadana da ya sha. A haɗa mani nawa? Shida. Sai mutum za ya aikin hajji, Allah ya hana in za ka aikin hajji ka yi farauta bisa hanya. Sai aka samu akasi, mutum ya tsaya ya yi farautan nan, fa jaza'u misli ma qatala minan na'am yahkumu bihi. Ci gaba.
يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره.
Ka ji magana Allah. To idan mutum ya wannan kashe abin farauta za a yi aikin hajji, Allah ya aza mashi sai ya yi azumi. Saboda haka azumi nawa kenan? Azumi 7. Wannan kawai su ne suka zo a addinin Musulunci. Duk azumin da ka ƙara wannan ba wanda ya sa ka, Tasu'a ne, Ashura ne, hada kuma wani abu da ake cewa azumin tsofaffi. Ni ban ji na yara ba, kuma tsoho yanzu baka tausan shi, ya tsufa, horon da zai sha ma hika mai bakin ciki. Ta na'am.
To akar makallawa, tun da shin aiki ne dai sun kai na Allah, shin bani za a yi Allah ya ba su lada?
To na farko, idan mutum ya zamto ya ƙirƙiri abu ya yi shi, kuma ya yi shi liwajihillahi, ya yi ne don Allah. Yanzu kafin nan akwai wanda ya sha yin azumi can baya, ya yi na Tasu'ai, ya yi na Ashurai, ya yi na tsofaffi, ya yi na komi, yawa ya yi komi, na yi na Litinin da Asabar da mine ne, bai ji aya ba. Amma kuma sadda yake shi tsakanin shi da Allah kawai na yi a matsayin ibada ne. Sai Allah ce to akwai ire-iren waɗannan waɗanda suka ƙirƙiri ruhubananci, suka riƙa shiga masallaci su ta yin ibada. Warhabaniyatan ne.
ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله.
Fama ra'auha.
فما رعوها حق رعايتها.
Gaba.
فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم.
Madalla.
وكثير منهم فاسقون.
Allah ce wa rahabaniyatan, akwai waɗanda suka ƙirƙiri ruhubananci, shine a shiga masallaci a itikafi a ta addu'a. Allah ce ibtada'uha, su suka ƙago abun, mu kam ma katabnaha alaihim, ba mu rubuta masu ita ba, amma su suna yi ne illa ibtigha ridwanillahi, don neman yarda Allah. Amma fa ma ra'awha, ba su kiyaye ta yadda ake abun haƙƙa ri'ayatiha, matuƙa kiyayewa ba. Amma fa ataina allazina amanu minhum ajrahum, waɗanda suka yi imani, lura da kalma amanu, sai muka ba waɗanda suka yi imani daga cikin su ladarsu. Amma wa kasiru minhum fasiquna, yawancin su duk fasikai ne. In kayi imani da Alqur'ani, akwai wani abu da kake na ibada, kayi zaton haka abun yake, amma kuma kana ta neman ilimi baka bari ba, to Allah mai girma da ɗaukaka a cikin mashi'a shi yana iya baka ladan wannan abu. Amma daga ranar da hujja ta zo maka, to in kayi kuma kayi ɗauki da nishi, babu lada. To ya.
To akar makallahu, ƙarƙashin dai wannan bayani, shin yaya wani lokaci Alkur'ani mai girma ya ce a yi sallah azahar da la'asar? Lokuta muke so, tunda na ga gaba gare ni kayi sallah azahar da la'asar da sauransu, da kuma sauran nafiloli, shin akwai su a cikin Alkur'ani kamar sauran su shafa'i da wutiri, su ma ina lokacin su da sauran nafiloli akwai, amma a ja mana aya fa.
Eh, su tarawihi ko?
Eh.
Haka ya kamata duk a tambaye su. To kamar batun sallah, lokacin sallah, dama Allah ya ga mana ita sallan nan tana da lokaci. Inna salata kanat
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Sallah ta kasance akan masu imani wajibi ce kuma mauquta, mai lokuta ce. Saboda haka lokutan da ake sallah, Allah ya gaya maka min qabli salatil fajr.
من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
Salasu.
ثلاث عورات لكم.
Ya isa. Allah ya gaya maka min qabli salatil fajri Wa hina tad'una siyabakum min az-zahirati wa min ba'di mi salatul isha'i, ya ce salasu auratin lakum. An samu lokuta nawa? Lokuta guda uku. Sai Allah ya gaya maka kuma aqimis salata.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Yawwa, inda nake nema da yake ban sa wawu ba.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات.
Zalika.
ذلك ذكر للذاكرين.
To duka kowanne guda biyun nan da ka kawo ina so da liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda, da waccan tarafayin nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibuna sayyi'at zalika zikra lizakirin. Wannan duka suna magana akan salloli lokutan nan guda biyu. Sai Allah a wani wuri kuma ya gaya maka ya ce wa min ana illai.
ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Saboda haka kaji yadda Allah ya magana lokutan sallah dalla dalla, salloli lokaci biyar. To kuma ga yadda Allah ya tsara ake yin su, sai lokacin ake yi, ba a ƙara'in sallah. Ka san zaka ga wani idan hidima ta yi mai yawa a kasuwa sai ya aje sallah azhar din sai la'asar ta yi ya hada, ko kuma duk ma ya ba su tunda hidima ta yawa sai ya dawo kasuwa sai ya hada da azhar ɗin nan da la'asar da magariba duk yayi. Ka je na cewa ma wallahi da yake duk ban samu zama ban yi sallah ba, eh sai yanzu na hada sallolin duka na yi su. Ka tsaye da aikin Allah, in Allah ya tsaida ma naka cikin tunda aka fara baka lumfashi an taba hutu na awa. Yanzu a kasuwan nan da Allah ya tsaye da lumfashin da kake yi, ya ce to tunda hidima ta yawa bari ni ma in tsaye da lumfashi, kasuwar ta ci. Kuma baka ƙi ka ce Allah ya buɗa ma ba, wato shi ya ma aiki kai baka yin nashi. Kuma da ka hawo mota wajen dawowa gida so kake Allah ya kare ka. To in ya ce waɗanda nake kariya suna da yawa, bari a ƙyale ka kai ta ma kyau. Saboda haka yadda Allah ke ma aiki kullum, wanda ka roƙa da ma wanda baka roƙa ba, to kai ma wajibi ne ka yi aikin Allah. Saboda haka kada mutum ya ce zai ƙara'in sallah, gashi kana ƙara'in sallah amma baka ƙara'in kasuwa. Yanzu ka bari sai ranar Talata ka ce bari ka je Illela, baka samu damar zuwa ran Lahadi ba, kai ƙara'i ta yiwu. Wato ka yadda kai ƙara'in aikin Allah amma aikin ka baka ƙara'i ne, son zuciya ne. Ko kai ƙara'in noma, ka bari sai da kaka kai shifka, baka yadda. Amma ka yadda ita sallah duk girmanta, Allah ce wa inna halaka kabiratu.
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Ka ji wa inna halaka kabiratun, Allah ce sallah tana da girma amma ga masu jin tsoron Allah. Amma abun nan duk girma ne kai ka ce ba ka yin shi kan lokacin shi, bari daga baya kai kara'i. Da haka in sallah ta wuce ka tsakaninka da Allah sai tuba, babu wani abun da zaka yi dawo da wannan lokacin. Ana ƙarfe 5, akwai hikimar da zaka yi ka yoro bas da rana ta dawo ƙarfe 4. To yadda ya wuce ɗin nan ya wuce. Duk lokaci in ya wuce shi wannan lokacin bai ƙara dawowa. Yanzu misali ai kaga ƙarfen da muke muna daidai ƙarfe nawa kenan zamu ce yanzu 5:15 ko? To 5:15 ba ta ƙara dawowa kwata-kwata in dai ta ranar 9 ga 4 ne 2016, in dai ta ranar 9 ga watan 4 da shekara 2016, to ba a ƙara yin 5 ɗin nan da kwata, ta wuce shikenan har abada ta wuce. Saboda haka in wannan lokacin sallah wuce tsakaninka da Allah sai tuba. Na'am malama.
To yaya ku da kuke matafa, ƙasar za ta iya kama ku?
A'a, ai ko ta kama mu ta sake mu, saboda na farko ƙasar akwai ta Allah akwai kuma ta mutane. Ƙasar akwai wadda Allah ya gaya maku, wa idza darabtum fil ardi.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة.
Da sharaɗin me?
إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Ya isa, tunda na ga tambayoyin naka ma Nazir da yawa sai mu takaita ba da amsan ko. Sai Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan za ku yi tafiya a bayan ƙasa, falaysa alaikum junahun, ba ku da laifi, an taqsuru min as-salah, ku tauye sallah, shine ku rage sallan.
Amma da sharaɗin in khiftum ay yaftinakum allazina kafaru, in kun ji tsoron kafirai su fitine ku. Kana kan hanya, bisa hanya, hanyar nan akwai barayi, yan fashi ko yan ta'adda waɗanda za su iya cutar da ku, su kashe ku, su anshe muku dukiyoyi ko su cutar da jikinku. To babu laifi ku rage sallan nan. Kuma rage wannan ya danganta ga irin masihar da ke akwai wurin. In ta kai ga za ku iya sabka ku yi raka'o'in ba cikakku ba, ko ku yi saurin karatu ba sai da doguwar sura ba, ku yi haka nan. In ta kai ga bai ma yiwuwa ku sabka saboda tsoronsu, sai Allah ce fa in khiftum.
Fa in khiftum farijalan aw rukbana.
Saboda haka rage wai ba a yi mata iyaka ba. Ko da ta kai gaba ku iya sabkowa, sai Allah ce farijalan, kuna cikin tahiyyar ma ku yi sallah, riya ta ga zuciyarka. Aw rukbanan, ko kuma kuna bisa abun hawa, mota ce kawai kana kwana ba ruwanka, ko motar nan yamma ta kalla ko kudu ko arewa, ba ruwanka, kawai riya sallah a cikin zuciyarka kai, Allah ya ansa. Kawai a ce ma mota a batta kawai ta kalli yamma kuna tahiya, ga lokacin sallah yayi, sai ce fa aina ma tuwallu.
Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah.
Sai Allah ce fa aina ma tuwallu, duk inda aka fuskantar da ku, aka fuskantar da ku, bina'ul majhul ne, fa aina ma tuwallu, duk inda aka fuskantar da ku, aka juyar da ku, to fa samma wajhullah, a can yarda Allah take. Da haka in kai dimuwa kayi zaton arewa ita ce gabas, sai da ka gama sallah sai wani zai ce wai mi kai ce sallah yi ai da gabas din, kai ba ruwanka, kai wannan shi ta shafa, tunda dai kana ka gama sallah. Sai dai in ka fara yi sai ya ce ma ga gabas, to kana cikin yi kwana, raka'ar da kai ta baya kuma tana nan. Shine duk inda aka fuskantar da ku can yadda Allah take kawai. Akar makallahu.
A gurguje, malam, yaya bayanin zakka yake da sadaka, kuma menene adadin zakka? Domin malamai sun faɗi, to amma ga alama ba ku yarda da na malamai ba. Ku naku a Qur'ani yaya nisabin yake?
E, ai ita zakka kamar sama ne da bisa, ko kuma gusun da kudu, ko hagu da hauni, suna da bambanci. Da zakka da sadaka duk ɗaya ne, dan duk malami in ka tambaye shi ka ce to mutum nawa Allah ya ce a ba zakka, sai ya ce maka takwas. Da ka ce to jawo aya, sai ya ce innama sadaqatu, ko bai ce kuma innama zakawatu ba ko zakatu. To ashe sadakan nan ita ce zakka, zakka ita ce sadaka, kuma za ka ba da ta ne gwargwadon ƙarfin imaninka. Kamar da aka zo aka ce in ka samu abu 10 ka ba da ɗaya, wannan in ka ba da daidai ne. In ƙarfin imaninka ya wuce ka ba da ɗayan ma, ba da sama da ɗayan, Allah ya ansa. Kai dai ka san da wanda ya ba da 100,000 da wanda ya ba da 2,000, ko kai aka ce an shi rubuta ladai da kanka, ka rubuta guda? A adalci da irin naka ce wannan yayi sadakar 2,000, wannan kuma 100,000, ga biro rubuta masu lada, makin guda 100 ne, shi wannan nawa cikin 100 za a bashi? Dole ka bambanta su. Don haka to Allah shi zai ba da lada, tun da ya ce shi ke ba da lada, to ya danganta ga gwargwadon aikin da kai. Wa ma ataitum min zakatin.
Wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allahi fa ulaika humul mud'ifun.
Ka ji, wa ma ataitum, aka ce duk abin da kuka ba da min zakatin na zakatu, turiduna wajha Allah, kuna neman yarda Allah, to fa ulaika humul mud'ifun. Allah ce su waɗannan su ne waɗanda za a lunka mawa. Saboda haka zakka ka ba da gwargwadon ƙarfin imaninka, kuma kar ka yadda a ce maka wai sai sun shekara. Ka san yanzu kimar zakkai na kuɗi wajen 600,000 da wani abu ne. Eh? 600,000 ne da wani abu. Kuma sai sun, in ka same su ma wai sai sun shekara. To kana iya samun sun kuma kai ɗin baka shekara ba, kuma kana iya samun su su ƙi cika shekare ka kashe su, kuma ka da bashin Allah kenan. Saboda haka wajibi ne mutum ya ba da zakka. In naira 1,000 ka samu, akwai mabukaci a cikin 1,000 nan, domin akwai wanda in ya ce nema ya samo 10,000 sai ya yi tsaki, ba haka ya so ba. Wani kuma in ya je samo 1,000 murna zai ce kai alhamdulillah. To ashe kai da ka samu naira 1,000, ina sanar da kai mabukaci yana nan ƙarƙashin ka, ɗauki 20, 50, 100, taimaka mashi ka bashi, akawun ɗinka da lahira za ka ɗauka. Amma kai yadda aka zuga ka aka ce ma ai naka bai isa ba, sai ka je lahira ka gane baka da wayo. Saboda haka al'umma duk sanda kuka samu mabukatan nan, ba shekara shekara Allah ke halitta su da an ba su zakkai a kashe su ba, suna nan kowane lokaci.
Saboda haka wajibi ne ka ba da zakka a duk lokacin da ka samu. In kai manomi ne kace shekara shekara zaka ba da, to ai baka samu da yawa ba sai shekara. Kahin shekarai daidai samun ka na sadaka 50, 100, 20, 30, ita yi sadaka abinci, ita yi radda kai noma ka tara da yawa, ranar sai ka ɗauka ka ba da. Wa atu haqqahu yawma hisadihi. Na'am.
To akar makalla, yaya batun niqab a musulunci? Ina fatan dai mutane dai sun gane niqab.
Me kake nufi da haka?
Eh, kyalen da mata ke sawa suna rufe fuskar.
Oh, niqabi, na gane, na gane, na gane. Kambultu kenan da Hausa, mu can kambultu muke ce mashi. Abin da yake magana shine kamar mace ta sa hijab wanda Allah ya magana shi a Qur'ani, to kuma sai ta ɗauko wani abu baki wanda za ta rufe fuskar ta haka, ta ƙare ma kallo hankali kwance, ka kuma ganta ba. Shine yake tambaya, to wai yaya yake a musulunci? Akwai mutanen wasu ƙasa wanda suka yi zanga-zanga wata shekara saboda malaman sun cika su da wa'azin niƙabi, sai zamto da 'yan mata da jawarawa ba su samun mazaje saboda ba a gansu ba balle a aure su. Duk budurwa ta riga ta rufe fuskar ta haka, an mata wa'azi an ce ta sa wannan niƙabin. To kai kuma baka ganta ba balle ka ce kana so. Mata suka zanga-zanga suka ce gaskiyar magana su a sassafta musu wannan hukunci ya musu nauyi, saboda an tara mata suna son aure ba su samu ba. Saboda haka a musulunci Allah ya gaya mana, ya ce wali yadribna wala yubdina, karanta mana wala yubdina.
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن.
Da ka ta ɗauko mana wa kullil muminati.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
To sai ka zo ka fasara mana menene ma zahara min haɗin nan. Allah ya gaya mana su mata su rumtsa idanuwansu, amma ba rumtsa ido na haƙiƙa ba, na ma'ana. Kamar da yadda aka ce maza su rumtsa ido in sun gabata, su ma mata su rumtsa ido. Rumtsa ido ba wannan na zahiri wanda ka sani ka daɗe baka gani ba. To ai in ta daɗe ido ka daɗe sai ku karo, kaga abu ya wuce ma gani kenan. Dole kuma sanda kuka haɗe ai kai ƙoƙarin tunkuɗe ta, ita ma ta yi ƙoƙarin tunkuɗe ka. To ba haka aya take nufi ba. Tana nufin kamar yadda aka ce wa gadub min sautika, ka rumtsa sautinka, ai nan ma ba ci aka yi shiru ka kai magana ba. Ana nufin ka yi ni ka yi tsaka-tsaki. Don haka idan ka haɗu da mace, kada ya zamto ka ƙare mata kallo wanda ya wuce misali, ita ma ta ƙare ma kallo, ya zama ku yi kiliya. A tambayi mace wani ya wuce nan, ta ce eh na gan shi, wani dogo hori mai dogon hanci mai ɗan wushirya haka, a hatta ga wannan abun daga kiliya. Allah ce bai son haka nan. A'a, ta kame kanta, kai ma ka kame kanka, shi ayat take nufi. To katta ya ta wala yubdina zinatahunna, kasu bayyana qawasu, sai aka ce illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga gare ta na tilas kenan. Ashe akwai huskarta wadda za ta ga hanya, akwai ƙafa wadda za ta taka. To sai Allah ya kawo sharuɗa na so kawai ya zuba ta a cikin huskai, wani sirri na Allah dan ita mata ta samu aure. Matar da kake so kake ƙauna, tun daga haɗuwar huska nan zaka gane. Idan mace ta zo zaka aure ta, cewa kake he kaga komi da komi daga huskai kawai nan zaka iya mata kallo ɗaya, daga nan ka ji baka son ƙara kallonta. Ita ma kuma haka. Kuma a huskan ne za ta yi ma abun da za ka yi mata magana, a huskai kuma za ta yi ma abun da ba za ka yi mata magana ba, ko da kana son ta. Da ka kalle ta ta ɗaure ta game gabas ta kalla ma harara, dole kai sauri ka kauce ka wuce. Amma da ta yi wani kallon yanzu zaka ce ya mata ya sunanki? To an daɗe huskai kwata-kwata, ga yaman yadda za ta yi auren. Saboda haka in tsari ba na Allah ba ne, da kayi shi sai kayi fawul da fanareti game wuri ɗaya. Allah bai ce mace, Allah ya mana hijabi, ya gaya mana shi, ya ce ya ayyuhan nabi'u qul li azwajika wa banatika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Da yake muna da tambayoyi da yawa, bari mu takaita a nan. Kaji min jalabibihinna, yudnina, yudnina daga dana ne, macen ta kusantar da ƙasa in za ta sa hijabi ta sa shi ƙasa, amma kai ya ja ƙasa. Ba kamar da suka ce ba, su bayanin da suka yi cewa shi namiji ya ɗage wandon shi sama, ita kuma mace ta saki hijabi ya ja ƙasa. Sai aka ce to idan kuma ya shiga kwatawa, sai aka ce da ya ta tsallake kwaɗai in ta shahi ƙasa, to ƙasa wai ta ma najasa ya taimama shi kenan. Kaga an ɓata ma dai kakai sallah dai Allah ya ansa tun da najasa.
To ya sai wace tambaya?
Yaya akarmakallahu sunaye watanni a musulunci da kuma lissafin sunaye a gurguje?
Sunayen watanni a musulunci, dama Allah ya gaya mana, ba suna ba, ya mana bayani cewa inna iddata shuhur.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله.
Ya isa. Dama shi suna bai daga cikin abin da in kai za a rubuta maka lada. Shi cewa inna iddata, ƙidaya ta watanni ya mana bayani, ƙidaya, ƙilgan watanni. Suna kuma akan sa wa abu suna ne don a san shi. Kaga yanzu garin nan ku kuka yi shawara kuka sa mai Kwanni. Akwai shiga hadisi? Akwai shiga fiqihu? In ka faɗi Kwanni, nawa ne ladakka?
Baka da lada.
Ashe suna akan yi shi ne kawai dan kai ka gane inda zaka. Yanzu in ka shekara kana ce ya haya, ya haya, ba a gane. Amma in ka ce ya haya Masussuka, na san da ni kake.
Insha Allah.
To ita Masussuka, in ka ce ya haya Masussuka, ladaka nawa?
Ko guda.
To haka in ka zo ka ce Almuharram, ladaka nawa? Safar, Rabiul Awwal wa Rabiul Akhir, Jimadal Ula wa Jimada Akhir, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, lada nawa za a rubuta ma? To kan abin da bai da lada kuma ka yi hayaniya a kan shi. An sa sunan ne dan a gane. Kai ma kana da sunayen watanni irin naka, sai ka ce watan cika ciki, kuma babu shi ga hadisi. Ka ce watan shara, ba shi ga Qur'ani, ba shi ga hadisi. Dan mi kasa? Dan ka gane. Su ma Larabawa haka suka yi. Me yasa suke cewa Zulhijja? Saboda cikin shi ake aikin hajji. To sai Allah ya gaya mana ƙidayarsu guda 12 ne. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sai ya ce watannin nan guda 12 ne. Sai kuma ya gaya ma na ƙarshe, ya ce akwai na cikon ƙarshe wanda shine ƙarshen shekara, daga shi ƙilgar ta ƙare, shine na 12, shine wanda ake aikin hajji cikin shi. Tun zamanin Annabi Shu'aib, Annabi Musa kai, tun zamanin Annabi Musa da ya je zai yi kiyo gidan wani dattijo wanda malamai su suka ce Shu'aibu ne, kuma Qur'ani ya gaya mana ba haka bane. Madayana ne dai aka yi abun. Da ya je zai yi kiyon nan, sai dattijo ya ce inni uridu anunki haka.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج.
Ya isa. Ya ce inni uridu, ni ina so an unki haka, in aura maka ihdabna tayya, ɗaya daga cikin matan nan guda biyu, ala an ta'jura ni, akan kaiman aikin lada, samaniya hijajin, na aikin hajji guda takwas. Hijaj ɗin nan aikin hajji. To ashe kaga shine ƙarshen shekara, wanda da ya zo shekara ta cika, shine Zulhijja. To wanda zai kama gaban shi, kilga ta same ka kenan watan ɗaya. Wanda zai kama na gaba watan biyu. Dama Allah kuma ya gaya ma 12 ne, da ka kilga 12 ya ƙare.
Gaskiya.
Suna kuma ya rage naka wanda kai niyya ka sa, kamar yadda sunan garuruwan nan ga su jere daga nan har Katsina da na hito, ni ban je garin da bai da suna ba.
Ƙwarai kuwa.
To he da ka buɗo hadisi ka ji Abu Hurairah ya ce wannan garin kusa mai Illela, sannan kuka sa? Ko yadda Allah ya faɗi ga Qur'ani, ko ga fiqihu. Ashe ya gaya ma dai guda 12 ne, suna ya rage wanda za ka sa.
Gaskiya.
Kuma ya gaya maka, ba mamaki ka ce to ai tun da aka ce hajji, ai aikin hajjin nan ba lokaci ɗaya ake zuwa ba, an ce cikin wata nawa, an ce ai in kun ga dama ku yi cikin kwana ɗaya ko kwana biyu, fa man ta'ajjala fi yawmin fala isma alaihi. Sai aka ce kuma min ha arba'atun hurum, akwai kuma watanni guda huɗu masu alfarma. Sai Allah ya gaya maka a'a, ai akwai na ƙarshen, wa azanun minallahi.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر.
Ya isa. Yawmal hajjil akbar, ranar aikin hajji mafi girma, ba sai an gaya ma ba, da kaje Arfa zaka gani. Shine cikon shekara, daga shi shekara ta ƙare.
Gaskiya.
To algafta malam, ka ce tambayoyi da yawa, ci gaba.
To sai tambaya ta gaba, shin musulmi zai iya auren Kirista ta yi nata addini shi nashi, sannan kuma zai iya cin abincinsu?
To kamar yadda ka ce musulmi zai iya auren Kirista, su Kiristocin zamanin Annabi Isa waɗanda suka yi imani suka yadda, su ba sunansu Kiristoci ba, sunansu musulmi. Na wancan lokacin za a yi auren su, Ƙur'ani ya gaya mana. Kuma Sun yadda ne da Annabi Isa, amma da Annabi Muhammad ya kawo da awar Qur'ani ba su anshi Qur'ani ba, amma sun yi imani da abin da Annabi Isa ya kawo. To shi kuma Annabi Isa zamanin shi yana sallah, al'umma shi na sallah, don ɗazumin karantawa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. To akwai katangaggu waɗanda sun imani da addinin da Annabi Isa ya kawo, amma ba su yarda da Annabi Muhammad ba. Sai Allah ya ce to ya magana auren su, za a aure su? Ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم.
Ya isa. Sai Allah ya gaya mana batun cin abincinsu, ana cin abincinsu. Batun abun da aka yanka kuma ba ruwanka da ka ce mi kuka hada kuka yi miyan nan, sai in abun da ka gani zahiri na matsala gabanka, kaga an yanka alade, kaga an yanka an jefa, wannan kuma haram ne a wurinka. Amma ka tadda abinci an zubo miya an yi komi, ga tsokokin nama, ba ruwanka ka ce wannan naman nami ne. Abinci aka kawo ma, ci abinci. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Ku ci abincin su, su ci naku. To sai batun mata, sai Allah ce wal muhsanatu minal mu'minati, katangaggun mata na masu imani ku aura. Sai aka ce wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum. Haka katangaggun mata na waɗanda aka ba littafi kahin kuku, waɗanda aka ba Injila na wancan zamanin, za ku aure su. Amma na yanzu ba musulmi ba, ba mutanen Annabi Isa ba ne, saboda sun ce Annabi Isa dan Allah ne. Sai Allah ya ce to ba utul kitaba ba ne, laqad kafara allazina qalu inna Allah.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Sai Allah ce to suna yanzu tunda suka ce Annabi Isa dan Allah ce to laqad kafara, sun riga sun kafirta, kuma ba kuma a auren kafira. Wala tankihul mushrikat.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن.
Haka ba za ku aure mushrika ba sai in ta yi imani. Don haka a na yanzu ba a auren su, amma na zamanin Annabi Isa Qur'ani ya yadda a aura. Wannan shine gaskiyar magana.
To a gurguje akar makalla, yaya za a iya yin ƙungiya ƙarƙashin addini matuƙar tana taimakon addinin Musulunci, musamman gine-ginen masallacin ne da kuma taimaka ma marayu, ba ta da matsala a addinin Musulunci?
A'a, in dai a addini ne babu dama a yi ƙungiya. Dalili, in za ka yi addini, duk taimakon da za ka yi addini ya kai wanda Annabi Muhammadu ya yi? To ni sunan ƙungiya ta dole in za ka taimaki addinin sai ka yi ƙungiya. Ai annabawa ga su, duk abin da ya kawo su ma hidimar addinin suka zo yi har suka gama suka koma, amma ba su yi ƙungiya ba. Ai dalilin ai dan asanin ne dama a sa bajo, a yi masu tambari, a ɗauki hoto a sa a talabijin. To wannan babu, Allah bai yarda da haka nan ba. Amma idan ku za ku yi group na sana'a ba na addini ba, wannan babu laifi. Kuna iya zuwa ku ce mu ne ƙungiyar mu ta 'yan rogo. Wannan in an kama wani mai rogo sai a zo a yi magana a ce to yanzu ya za mu yi, wane yanzu yana hannu, to ya aka yi? A ce wallahi wani rogo ne ya sau na banza, duk jijiya ce, an kama shi. Dole a ƙungiya sai a kama shi a ce kai ka bar sau irin wannan, kaga wannan kana bata mana kasuwa. Yau ga ƙungiyar direbobi, ga kungiyoyi iri-iri, wannan za ku iya yi group ɗinku don taimakon kanku, amma a addinance babu buƙatar ku raɗa suna. Allah ya raɗa maku suna, kuma duk wanda za ku raɗa bai kai girman wanda Allah ya baku, dan ya riga ya zaɓan maku. Ku kuma na yanzu ku za ku zaɓan makanku, don ya kun yi shawara ya za mu sa mai. Sai Allah ce a'a, ga Yaquba ya ce ya bani ya inna Allah hasdafa.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Sai ya ce inna Allah hasdafa lakum dina.
Inna Allah-
Ya isa, ya isa mana. Inna Allah hasdafa lakum dina, Allah ya zaɓa muku addini. Da zaɓen ku da zaɓen Allah ɗaya ne? Sai aka ce ku mutanen Nijar kun taru kun yi zaɓe, ku a nan a gida kowa yana ce ai wane ne ya ce, sai ne kuma ga wanda ta sanar, sai ne take, sai ni take ko sai ni, sai ni kuma ga wanda mu kuma a can a ce INEC can a hukumance ga wanda sai ni ta sanar ta ce shi ya ci, kai kuma a gidanka kai a ganin ka wane ne ya ci. To da zaɓenka da zaɓen sai ni ɗaya ne? Kai in kai can a ɗaki kai bayani, sai ni ta je ta faɗi, waye magana banza? Kai magana banza. To yanzu Allah ya zaɓa muku addini, ya ce inna Allah hasdafa lakum ad-dina, Allah ya zaɓa muku addini ne, Sai ce fala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku mutu sai kuna musulmi. Ku kuma sai kuka ware kuka naɗa mata suna, kuka ce sunanta Kala Ƙato ko Tatsine ko Izala ko Shi'a ko Katarkab ko Sallar Tsab ko Allah Zaɓa Mana ko Muslim Brother ko Annahaba Al-Islamiyya Al'alamiya ko Faida ko Aljanna Wala Shakka ko Halbattamati, sai wanda ko ga dama kuka raɗa can, kuma ga abin da Allah ya raɗa muku. Kuna ganin ku za ku yi gaskiya magana Allah ta tashi? Wallahi Allah bai faɗin magana ta tashi. To algafata mala, wannan shine gaskiyar magana.
To akramakallahu, shin da waye da waye zaka iya bin sallah, da yake yanzu al'amuran sai a hankali, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza?
A'a, sallah ai a lokacin da kuka zo kuna sallah taka kake, liman na yin tashi, ruku'u ne da Allah ya ce ku yi tare kuke yi, amma batun sallah wa Allah lil insani
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Mutum bai da komi sai abin da ya da kanshi. Kun taru ku 1000 kuna bin liman yana yin ruku'u, kuna mata halban mai goshi, ku nawa za ku ji zahin? Ko duk tare za ku ji zahin? To haka abun yake, aikin ka kake yana yin nashi. Taro ne Allah ya ce ku yi tare. Kamar babban hanya ne, titi, kwalta ce kuke bi ta gwamnati, amma kowa da ya tafi Kano da abin da ya je yowa, ko ba haka ba? To haka idan kuka taru kuna sallah, ba magana ka ce ba za ka bi wani sallah ba. Allah ya gaya maku wa aqimu wujuhakum.
وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد.
Allah ce ku tsaye da huskokin ku wurin kowane masallaci. Saboda haka ku halarci masallatayya ku yi sallah. To sai ya zan masallatai guda biyu ne. Ga masallaci wannan wanda kai kana da yaƙini mutanen da a cikin shi masu imani ne, sun riƙe addini kuma an assasa ginin don addini. Sai Allah ce to shine ahaqqu an taquma fihi, dalili.
فيه رجال يحبون أن يتطهروا.
Dalili saboda cikin shi akwai na ƙwarai. Da haka yanzu in ga masallacin mumine mabiya Alkur'ani zalla, nan kuma ga masu gauraye, to kai mumini, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, dalili fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin.
Gaskiya ne.
Allah gafarta malam.
To akarmakallahu, dawa dawa za a iya cin yankansu?
A wannan ai suna da suka ce ba a cin yankan wani sun hasa ko? Sun hasa ai tun da sadda ƙungiyar na farko ne. In Allah ya yanzu je ka layin mahauta zaka ga mutum ya duka da geme miyau na dilala. Ai shi Allah tambayawa mai ya ce ku ci yankan wanda aka faɗi sunan Allah wajen yanka abun. Har ya tambaye ku, ku da kuka ce ba ku cin yankan abun da aka yanka da sunan Allah, wa malakum alla takulu.
وما لكم ألا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه.
Ban yadda ba. Wa malakum alla takulu mimma zukira smullahi alaihi.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Ya yi daidai. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa malakum alla ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama rabbukum, sai ce illa ma durirtum ilaihi. Ya ce me dalilin ku da ba za ku ci abin da aka ambaci sunan Allah wurin yanka shi ba, alhali an riga an maku dalla dalla ga abin da abin da yake haram, sai dai abin da aka tilasta ku kan shi kuna tahiya matsala ta same ku, wannan kuma ba canhi, kuma duk abin da ka gani nama ne kawai. To sai Allah ya ce in dai abin nama ne za a yanka, fa kulu mimma zukira.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Allah ce ba wani biye-biye kawai, fa kulu mimma zukira smullahi alaihi, ko ambaci sunan Allah, ku ci abin da aka ambaci sunan Allah wurin yanka shi. Sai aka ce kawai mutum ne ya zo ya ɗaga abu, shi mutumin nan ko ba mumini ba ne, sai ya ce bismillahi yanka abu, magana ta ƙare, ya zama nama. Sai mumini kawai ya zo yanka abu ya ce tirika shi, sai ya yanka, kuma muminin ne, Allah ce ya zama mushi abun. Da haka ashe ba girman mutumin ba ne, girman Allah ake amfani da shi. In mumini ya faɗi sunan Allah a ci, in ba mutum ba mumini, in ya ce Allah, to ba ruwanka da girman shi, Allah nan da ya ce shi zaka yanka, shi zaka amfani da shi. To mene ne gaba?
To akramakallahu, shin ya halatta a fassara Alkur'ani mai girma zallansa ko sai a hada da tafsiri?
To sai ce ya halatta a fassara Alqur'ani zalla ko sai a hada da tafsiri? Ai shi Qur'ani fassara yake, fassara yake dalla dalla, kawai sai in baka jin Larabci. Allah ya riga ce shi ke bayanin kanshi, haza bayanun linnasi.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Allah ce haza bayanun linnasi, shi Qur'ani bayani ne ga mutane. Zaka ce qul huwallahu ahad, ka gaya wa Balarabe, yana da buƙatar wani karin bayani? Kuma waɗanda suka rubuta tafsiran, duk wanda zai rubuta nashi sai ya ce ya ga na baya kuskure ne, shi yasa zai rubuta. A iya ilimin mu nan Najeriya, wani tafsiri ne tafsirin ƙarshe? Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, wanda Abubakar Gumi yayi. Kadiba muqaddima shi ta farko, ya ce dalilin da zai rubuta tafsiran nan, ya ga duk tafsiran baya kuskure ne, akwai barna, akwai ƙarairayi da sharrance sharrance, abin da ba musulunci ba aka sa cikin tafsirai. Yace shi yasa yanzu zai yi nashi, sai ya sa mai suna Raddul Azhani, maido hankulan mutane, ila ma'anil Qur'ani, zuwa ga ma'anonin Qur'ani. Saboda haka waɗancan duka abin da aka fasara ce ba ma'anar Qur'ani ba ce, yanzu zai maido hankulan mutane. To kuma waɗancan ɗin ba sun girme shi ba? To kaga yayi condemning ɗinsu, kuma jikin tafsirin nasu ya karanta ya gane duk ƙarya suke, ya ce to shi ga nashi. To shi ma yanzu nan gaba ana ilimin nan, nan gaba duk manyan masu tafsiran nan ba mai leƙa shi, ba mai duba shi. Duk wanda ya kai karatu bai karanta, bai sa Raddul Azhani. Muna da manya-manyan masu karatu yan salaf, ka je masallatan su kaga in shi suke dubawa. Sai dai dan shi shi ke diba wasiƙar baban shi. Aha.
To akan makallahu, a wannan lokacin da ya zan sai a hankali. To idan aka samu mutum ya haifu da mace ba tare da aure ba, to malamai ke cewa ya yi hukunci guda biyu, ko ya ɗau uwa ko ya ɗau ɗa. Shin ya halitta ya auri ita uwan?
Eh, to ai kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, al-khabisatu
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين.
To ya isa. Abinda Allah ya gaya mana, al-khabisatu lil khabisin, dalilin da yasa hayye lalata da ita saboda shi din lalatacce ne. Ita ma abin da yasa ta yadda har abun ya yiwu, dalilin lalatacce. Don idan ba lalata ba ce, za a ɗaura maka auren ma da ita, ku je a kwana abun bai yiwu ba. Ko ba taɓa yi ba? An ɗaura auren, ubanta ya yadda, kai ma babanka ya yadda, uwarta ta yadda, kai ma uwarka ta yadda, a je ɗakin kuma a kwana abun ya ƙi yiwuwa har safe, sai dai ka kwana baka yi bacci ba. Sai dai ka ce kap, yanzu shikenan na asara sana da na saida. Sai dai ka kwana nazari abun ya ƙi yiwuwa. To ya aka yi ba ɗaurin auren kuma aka yi abun shiru ba wanda ya ji? Muna hukaci.
Gaskiya.
Kai kuma ya aka yi kai munafuki ne.
Gaskiya.
Don komin take so a yi, kai ma in baka yadda ba, ga yamma yadda za a yi. Ai wurin ka babu hiya wuya, ko ba haka ba? Don duk bala'in mai ansa sai an miƙa mai. Alga wata malam, ko akwai yanda zai yi kawai mai ansa ya ansa ba a miƙa mai ba? To sai Allah ce alkhabisatu lil khabisin, mummunan mace, khabisa, datti, najasan mace ta banza, to ta mutumin banza ce. Tunda ita ta banza ce, to kai ma na banzan nan kai ka dace da ita. Saboda haka matarka ce, kai kuma mijinta ne. Magana ta ƙare, a je a yi ta aure a gama a ta wuta. Amma kuma in kuka tuba, Allah zai yahe muku.
Gaskiya.
Ta kun tuba kuka ce to wannan abu da ya bar, ko ƴaƴa nawa kuka haihuwa, in kuka tuba Allah zai yafe muku. Saboda in yanzu nan Kirista yana da ƴaƴa 10 ya zo ya musulunta, ba buƙata a ce to ya kashe ƴaƴan ya fara haihuwa wasu. Ba buƙata a ce to wannan aure kuma ya saki wannan matar, duk sun yi zina, babu. Yau da shi da ita da sun musulunta, shi kenan musulunci ya anshe su. To algabta wannan.
Nan dai ma'ana da sun tuba kawai sai a ɗama aure a ci gaba da rayuwa insha Allah.
Ƙwarai kuwa, da an tuba shi kenan magana ya kare.
To sai tambaya, shin akar makallahu, wanda Allah subhanahu ta'ala ya kama haɗari, musamman ya kashe sama ga mutum 10 ko kuma mutum 10 sha wani abu ko mutum 5 dai misali, shi shin azumi nawa zai yi? Tunda an faɗa mana wanda ya yi sanadin rayuwa guda iya azumin da zai yi, to shi kuma wanda ya yi sanadin rayuwa da dama, wani azumi Allah subhanahu ta'ala ya ɗora mai?
Qur'ani.
Wai tambayoyin nan naka kawai ba su wuce 20 ɗin ba, kace 20 za ka yi. Kace suna da yawa ba su gamuwa, amma yanzu ta nawa ce wannan kai?
Daidai ƙarshe kenan.
Na?
Ƙarshe kenan insha Allah.
To, kamar yadda na ji helo da waki. To, kamar yadda ya ce idan mutum ya samu haɗari sai ya kashe mutum sama da ɗaya, shin azumi nawa zai yi a musulunci? To, kamar yadda Alkur'ani ya gaya mana, la yukallifu Allahu nafsan illa ma
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
A da ɗaya, la yukallifu Allahu nafsan illa
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Allah ce la yukallifu Allahu nafsan, Allah bai azawa rai aiki illa wus'aha, sai abin da za ta iya, sai daidai iyawarta. Saboda haka idan aka samu akasi, mutum ya kashe rai sama da ɗaya, daga ɗaya zuwa 100 ko sama da haka nan, an samu kuskure. To a batun abin da ya shafi azumin nan, azumi za ka yi na daidai mutum guda azumi 60. Ba magana a ce kowanne sai ka masa azuminsa, abu ne wanda rai ba zai iya yin shi ba. To sai batun diya, ba mamaki a ce to in haka ne, to diyan nan ta mutum ɗaya kuma wa za a miƙa ma ita, wa za a ba, wa zai haƙura? Kaji Allah, Allah gafurur rahim. Allah sai ya ƙi gaya ma adadin cewa kaza shine diye. A'a, diye maslaha ce gwargwadon hankali da imani da samun ka, a zanna a kalli nauyin wanda ka kashe. Saboda haka in sun kai su nawa, dan Allah bai aza abu kan abin da bai yiwa, domin abin da suka ce diyar rai raƙumi 100, to kuma za ka iya kisan kai baka da raƙumi 100. To kuma in haka ne a ce haka kunci Allah ke cewa za a yi kenan. Kaga yanzu da a ce aikin ana aiki da shi Nijar, da yanzu raƙuma dole a zo ta sayi raƙuma. To kuma raƙumi 100n sai da aka faɗi adadin su, aka ce guda kaza 'yan shekara kaza, guda kaza 'yan shekara kaza, sai da aka yi dalla dalla aka haɗa 100n. Eh, 'yan 25, 'yan kaza guda 25, 'yan shekara kaza guda 25, haka aka haɗa, sai da aka kasa su kashi kashi har kashi huɗu. To ga yawan yadda za a abun ya yiwu. To don haka sai Allah bai yanke maka ba, za a yi kiyasi ne, ku yi aiki da hankali da hangen nesan da Allah ya muku, a gane nauyin mutum, a ɗaukin ɗawainiyar nauyin shi. Don haka a ɓangaren azumi kuma za ka iya samun akasi. Na gama wanda ya kashe mutum 50 kan kuskure, 50. Wata kasuwa Kacako, jihar Kano, ya tuko tanki kawai, dama kasuwa ce katuwa kuma tsakiyar kwalta take, gehe da gehe akwai ta, amma saboda yawanta ta cika kan titi. Yana tunkarowa da trailer shi, yana lubi burki babu, ya laluba ba burki ba alamar shi, kuma ya ga ba zai iya tunkara al'umman nan ba, kawai sai yanke ta. Kawai yana yankewa sai kan ya hita, shi tankin ya wuce, ya shiga kasuwa kawai ya ci gaba da murji al'umma. Kuma shi kan ya je ya tsaya bai faɗi ba, ya ruɗe kawai ya sauko ruga da gudu. Akwai layin masu kasa dukkansu sai dai aka canza sabbi, ba ko guda. A kiyasi ma abin da aka kashe a mutanen da suka mutu, aka ce sama da mutum 50. To sai aka ce in a hukuncin ka ne, ka ce kowanne ɗaya sai an mai azumi 60, 60 so 50, raƙumi 100 100 so 50, ya zai da rayuwar shi? Babu. Kaga shi ya shiga wuta tun nan kenan, har shi har dangin shi. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Idan mutum ya kisa, azumin nan guda 60 zai yi, sannan kuma diya zai ba da gwargwadon abun da yake na haƙƙin waɗannan al'umma da za a ɗauki ɗawainiyar nauyinsu. To sai wace tambaya kuma?
To sai bayanin Isra'i ne da Mi'raji kuma malam ya gabatar da su insha Allah a cikin bayanai ne a cikin tambayoyin da muka gabatar, sai dai in ƙara haske zai da yake kamin ɗan lokacin namu ce da ƙarewa don minti 10 mun saura.
Isra'i da Mi'raji, akwai mana Isra'i a Qur'ani, hada sura gare haɗin gurum, Suratul Isra'i, amma matsalar babu ayan Mi'raji. Kuma Isra'i Allah ya riga ya yi magana sa, subhanallazi asra.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Ya isa nan kawai. Allah ya mana maganar subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan aya ce da ta yi magana Isra'i, tafiya daga masallaci zuwa masallacin Baitul Muqaddas, wato masallaci mai alfarma zuwa masallacin Baitul Muqaddas. Amma zancen mi'raji na takawa sama, wannan babu shi a Qur'ani. Na ga kamar bakin kai na wani motsin kuma.
Eh, nake cewa shin wanda aka haifa ba ta hanyar aure ba, ko in ce shege kamar yadda mutane sun ka ta gane, shin yana da gado a karmakala?
Eh, kamar yadda ka tambaya, wanda aka haihuwa ba ta hanyar aure ba yana da gado. Gado kai, malamai za su ji abun kwan, malaman za su ji abun kwan cewa to ya za a ce yana da gado? Ai ɗan shi ne. Ai ba wani mutum wanda bai da uba a duniya, in ka cire mani abin da ya faru na mu'ujiza can su Isa da Annabi Adam. Akwai uban, sai dai in uwai ta ƙi faɗi. Amma da Allah ya zo magana ya ce yusi kumullahu.
يوصيكم الله في أولادكم.
Allah ya ce yusikumullahu, Allah yana maku wasiya, fi auladikum, a cikin 'ya'yanku. Saboda haka 'ya'ya kuma, arna da kake gani sun haifi 'ya'ya sama da 10, ba auren aka ɗaura ba, kuma 'ya'yansu ne, kuma ba auren, ko ba 'ya'yansu ba ne? To sai malamai suka zo suka yi wani hukunci, suka ce to idan mutum kafiri ne, haramun ne wato a bashi gado. Misali, sai aka ce mutum ba musulmi ba ne, to haramun ne a bashi gado, amma shi in musulmi ne, baban shi kafiri, zai iya ciwo gadon shi. An gane hikimai? To da Allah ya zo ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasiya a cikin 'ya'yanku. Saboda haka idan kana da 'ya'ya biyar wanda ka haihuwa ta hanyar aure, wancan kuma ka haife shi ba ta hanyar aure ba, an binciko an tabbatar ɗanka ne, to wajibi ne ranar da za a kasa a miƙa mashi, ko kuma ka nemo mai wani uban banda kai. Shi zai rayu bai da gado ne? Yana da gado. Allah ya yanka mashi gado a cikin dukiyarka. Kai sanar zuwa shi duniya, laifin da kuka yi na fasadi da kai da uwai, wannan ku ya shafa, bai shafe shi ba. Allah bai rubuta mai zunubi, bai ɗauka shi mutumin banza, sai in ibada ke bai yi ba. Amma matuƙar yayi ibada, yadda kowane ɗan suna zai ce aljanna, haka zai tafi aljanna. Wannan shaggun ku ne da kai da uwashi, amma shi ba shege ba ne. Saboda haka ɗanka ne, wajibi ne akwai gado a tsakani. Duk duniya baka samun ba aya ba, rabin aya wanda ya ce wannan ɗan bai da gado, baka samun shi. Don haka kamar yadda aka zo suka ce kuma la wasiyata lil warisi. Yawwa, sun ce wala warisul musulmi kafir, an ce bai yiwa musulmi ya gaji ni, amma kuma kar ka manta, malam Yunus mai risala, suka ce idan uban arne ne, shi kuma dan musulmi ne, yana iya zuwa kuma ya gado baban nashi, kaji da yake samu ne. Amma kuma in baban wai ba musulmi ba ne, to shi kuma ɗan ba dama ya ba shi gado. Dabara ce. Don haka tun da kai sallar zuwa shi duniya, yana wajibi ne, haƙƙi ne, dole ne sai an bashi wannan gado. Ba da wani bambanci. To alga mata mana.
To ina ganin lokacin namu ya gangara ya kai ƙarshe daga nan insha Allah. Sai dai mai buƙatar tambaya insha Allahu zai iya rubutuwa insha Allahu. Idan mun haɗu a bakin sinima za a yi karatu insha Allahu, za a karanta tambaya ko ba wace iri kake so insha Allah ka rubuto. Ga manya-manyan maluman namu dai sun iso, kamar su a Sheikh Alhaji Mala Yahaya Masuka da kuma su Alhaji su Mala Yunusa Mai Risala, kuma su Mala Yahaya Bani Adam da su a Sheikh Alhassan Muhammad Lamidu da dai sauran dai mutane, da su a Sheikh Malam Suleimanu Yamai da su Malam Sabi'u da su Malam Suleimanu Mai Roba Mai Shinkafa da dai sauran maluma su riga sun hallaro a wannan gari na Konni.